Baya kisan kai a ganganci haka. Mutumin kirki haka kawai je kashe mutum babu dalili, mutumin kirki baya wannan. Imam Muqatil rahimahullah ya ce su da kansu kuma anan muna koyan darasi, shine shi mumini ko da ganganci da shaidan sun sa yayi laifi, tun bai yi laifin ba ya san akwai wani abu da ake kira sunansa tuba. Tun bai yi laifin ba ya san akwai matsayi wani abu sunansa tuba. Bai fai laifin ba, amma ya san akwai abun da ake kira tuba, wato komawa zuwa ga Allah a nemi gafaran zunubin da aka yi, inji Imamu Muqatil rahimahullah. Ya ce dalilin wanda yasa suka ce wata kunu min ba'dihi qauman salihina. Wannan kuma iyaye mata kuma kun goge a wannan wurin. Mace kafin ta yi laifi zai da ce astaghfirullah, amma dai kaza, wato sai ta yi istighfarin sai ta kwantsama, tana ba wa kawayenta labari. Gabannin mata ba da labarin kuskuren sai ta yi me? Sai ta yi istighfari. Wannan shine asalin ɗabi'un iyaye mata, shine astaghfirullah, kuma sai a faɗi abun. Shi abun kafin a yi shi sanda aka nemi gafarar yinsa, bayan ana neman gafara a bayan an yi laifi ne. To su kuma mata sanda aka nemi gafarar tukuna sai aka yi laifin. Wata kunu min ba'dihi qauman salihina, sai ce me?
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Qala qa'ilun minhum, mai magana daga cikinsu sai ya ce la taqtulu Yusufa, kada ku kashe Yusuf, wa alquhu fi ghayabatil jibbi, ku je ku jefa shi a cikin duhun rijiya, yaltaqidhu ba'd sayyarati, sashin matafiya za su tsince shi, in kuntum fa'ilina, in dai da gaske kuna niyan halakar da Yusuf, gara ku je ku jefa shi a cikin rijiya. Qala qa'ilun minhum, ɗaya daga cikin su ya ce, malaman Qur'ani sun ƙara wa juna ilimi akan waye faɗa. Na farko suka ce babban su ne Robil. Magana mafi inganci ba shi bane, saboda duk cikin su babu wanda ya kulla wa Yusuf ainihin kaidi da makirci irinsa. So da haka babu justification in any way da ke nuna cewa shi ya faɗa. Na biyu suka ce Shamun ne, dan uwansa ne mai suna Shamun. Na uku suka ce Yahuda ne. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce Yahudan ya fi tausayi zuwa ga Yusuf alaihi salam, yana cikin wanda suke kullamar muguntan, amma ya dan fi sassauci. In an ce a yanka Yusuf sai ce a jefa kawai a rijiya ai ya fito. Wannan ba shine qala awsatuhum din kenan. Wannan shine dama daman a cikin su wanda yake ce a kai shi rijiya a jefa, wai shine mai saukin. Babbar magana. Allah ka kare mana imaninmu. To shine mai saukin, magana mafi inganci Yahuda ne. Shine qala qa'ilun minhum, mai magana a cikin su sai ya ce la taqtulu Yusufa, kada ku kashe Yusufa, wa alquhu, kawai ku jefa shi, fi ghayabatil jubbi, a cikin ghayaba. Ghayaba shine wani abun da ya buya ba a ganin sa. Da haka malamai suka ce iya nufin duhun rijiya, wato rijiyar da idan mutum ya tsaya a bakinta baya ganin cikinta. To a je a jefa Yusuf a ciki. To wannan shine fa mai imanin kenan a cikin su, mai tausayin Yusuf. Ku je ku jefa shi a rijiya mai duhu. Kuma ana cewa ghayaba ga rijiyar da aka tona ta amma ba a gine ta ba. Mun san an tona rijiya ana ɗaure ta a yi gini ko a cikinta a zaga, ta fi inganci, kuma abun ya fada ciki an fi cire shi cikin sauƙi. To akwai rijiyar da aka tona kawai kina ganin ta a fili babu gini, kawai kina ganin bakin ƙasa a ciki, to ita ake cewa ghayaba. Ko a ce wa alquhu fi ghayabatil jubbi, kaman karatun mutanen Makka, mutanen Madina su ce fi ghayabatil jubbi, sai su ƙara ya zama gayaba, fi gayabatil jubbi shine rijiya mai duhu duhu, abinda Bahaushe ke cewa wai rijiya gaba dubu, wanda ya baki ya bai wa Allah. To wannan shine mai tausayin a cikin su, dan dama dama, sai ya ce aje a jefa shi a rijiya. Yaltaqidhu ba'd sayyarati, in an yi sa'a watakila wasu matafiya, sayyara shine yaltaqidhu sayyaratu min ba'd sayyara aw taltaqidhu sayyaratu min ba'd sayyara. Sayyara anan sune ayari matafiya waɗanda suke cikin halin tafiya, alladina yasirun, waɗanda suke cikin tafiya. To in an yi sa'a tun da za ku jefa shi a sahara ne, mai yiwa a samu rijiyar sahara su tsaya don ɗiban ruwan da za su yi guzuri su wuce, wataƙila su tsince shi.
In suka tsince shi, in masu cin mutane ne, sa iya yanka su su ci. In kuma masu neman bayi ne su sayar, sa iya sai da shi ya je ya yi bauta. Shine yaltaqidhu ba'd sayyarati in kuntum fa'ilina. In dai da gaske za ku yi hukunci akan Yusuf, to aje a jefa shi a rijiya. Na'am.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
Maimaita.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
Qalu ya abana, suka ce ya babanmu, malaka, me ya faru gare ka? La ta'manna ala Yusufa, ba za ka aminta mana ga Yusufa ba. Wa inna lahu lanasihuna, alali mu masu nasiha ne. Abun da ya faru a lokacin shi ne suka samu Yusuf, sai suka masa wayo. Gabanin su je wajen babansu, malaman tafsiri irin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu suka ce sai suka kira Yusuf da wayo, suka dan kyautata masa, yaro ne ƙarami. A lokacin abin da yake faruwa, an yi saɓani akan shekarunsa wajen maganganu guda huɗu, amma magana mafi inganci bai wuce shekara 6 da haihuwa ba. Ashe yaro dan shekara 6 ana iya yaudaransa da alewa, ana iya yaudaransa ko da balan-balan, ana iya yaudaransa a yanzu ko da cingam, kai ko da goruba za a yaudare shi. Ko da cewa yanzu yaro dan shekara 6 ko satinsa za a ce za a je a kai shi gidan biri ne ya kallon biri, zai yadda. So yaudaransa iya da sauƙi. Sai suka kira Yusuf, suka dan yi ta kyautata masa, kai dan uwanmu Yusuf namu, Allah zarki dan uwanmu. Suka yi ta jan sa a jiki suna wasa da shi. Idan da muna tafiya da kai da ka ci daɗi, idan mun je kiwo muna tatsan nono a sha mai daɗi, ana kaza kaza. Suka gama kwadaitar da Yusuf, shi kuma yaro ƙarami ne, sai ji yana ƙauna. Yadda aka masa bayanin nan sai ga bai iya haƙura ba. Suka gama gamsar da shi da tausayi. Bayan Yusuf sai suka ce, Yusuf, kana so ka je? Ce ina so. Saboda sun gaya masa duk kayan ni'ima. Yanzu ki samu yaro ƙarami ki ce zan ɗauke ki, ba ki san shi ba, za mu tafi da kai kasuwa, zan saya maka handset ka zo kai ta buga waya, zan saya maka a balan-balan, zan saya ma cingam, zan saya ma kaza, ki irga ababe, kuma za mu yi wasa, za ka sha nono. Me kake so ya faɗa da kansa? A ce wannan ma za a saya ma, sai me kaza za a saya maka. To idan satan yara za a yi, da haka ake satan su. Ko mai satan yara kawai na gaya musu ni'imomi ne, yaro ƙarami sai ya ji kawai ya gamsu. Idan aka mar dariya sai ya je shi. Yanzu yaro ƙarami a nan kina ganin san kika sake mar fiska, zowa ne na zo zo zo, ko bai san ki ba mai iya yiwa ya zo saboda sakin fiska. Zo na baka kaza, sai ya taho. Amma kina ɗaukan sai kika turmurke fiskar ki, kika ya ka zo nan wurin, zai daka ihu ya ja da baya saboda fiskar bata ja shi ba. To sai suka yi wa Yusuf shigo shigo ba zurfi. Suka gaya masa ni'imomi cewa in ka bi mu jeji lokacin zuwa kiwo za ka more daɗi, za ka je. Ce zai je shi. Da suka gama da shi suka tafi wajen babansa, suka ce baba, muna so ka ba mu dama mu tafi da Yusuf, me yasa ba za ka amince gare mu da shi ba? La ta'amanna ala Yusuf, me yasa ba za ka aminta ba? Asali la ta'amanna din nunin biyu ne, shi yasa idan aka zo sai aka cire ɗaya da haduwansa da ɗaya, in an zo karanta ana iya yin ishmam a wurin, sai a ce la ta'amanna ala Yusufa wa inna lahu lanasihuna, kuma mu masu yin nasiha ne. Masu yin nasiha shine za mu kiyaye duk abin da zai cutar da Yusuf, ba za mu bari ba, za mu taimaka wajen tarbiyyantar da ƙaninmu. Sai ya ce min
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Arsilhu ma'ana gadan, baba ka aike mu da shi gobe, ka tura mu da Yusuf gobe. Yarta, idan muka je da Yusuf yarta zai ci kayan daɗi, wa yal'abu kuma zai yi wasa, wa inna lahu lahafizuna, kuma mu za mu kiyaye shi, ba abin da zai faru. Arsilhu, aika shi tare da mu, shine arsilhu ma'ana gadan. Idan gari ya waye gobe in za mu tafi kiwo, da Allah mu je da Yusuf mana. Zan shiga cikin bacin rai mai tsanani an tadhhabu bihi, ku tafi da shi, wa akhafu, ina tsoro kuma ayya akula khudhibu, kada kura da cinye shi ko kirkeci, wa antum anhu ghafiluna, alhali ku kun gafala gare shi. A lokacin uban kafin ya ba su amsa, da suka gama yi wa uban bayani, uban sai ya kira Yusuf. Ashe su kuma sun riga sun yi sharan fage a wurin Yusuf. Sai ya ce wa Yusuf, kana so ka bi yan uwanka? Sai ya ce, baba, ina so na bi su. Me yasa? Ya ce, baba, suna so na. Saboda me? Saboda sun masa maganganu masu daɗi. Shi yasa yaro ƙarami zira shi bayi da wahala. Yaro ƙarami ne fa za ki kira shi zo ya ki zuwa, amma ki cire handset ɗin da bata wuce naira 5,000 ko 10 ba, ki miƙa masa haka, ki ce yaro gashi zo zo, sai ya zo shi. Haka.
Haka hankalin yaro yake. Balan balan zaki ba yaro sai ya zo shi. Yaro bai san daɗi ba. In kika ce yaro me kake so, sai ya ce biri nake so. An ce wa yaro faɗi kayan daɗin da kake so a saya maka, ya ce doya. Sai ka ce wani mai juna biyu wai doya yake buƙata, saboda shi me ya ƙura nan ban daɗi kenan ya ci doya. To yanzu a Ramadana na ga cewa arama ya buɗe baki da doya, an haɗa shi da aiki, sai ya zo tilawa yana shaƙewa. Amma yaro ya ƙura ni'ima shine ya ce doya. To ai ko a doya ko a duniya doya ni'ima ne, akwai wanda zai baki tirela guda in dai doya ne buri. To yaro haka ɗabi'arsa yake. Dan takaitaccen bayani suka yi wa Yusuf alaihi salam da ɗan jansa a jiki da daɗin da zai samu. Aka ce faɗa abin da yake so, ya faɗa, aka ce za a bashi. Da baban ya kira shi ya ce kana son zuwa? Kuma shi baban lam yakun ala ilmin an muhawaratihim aw munaqashatihim ma'a Yusuf alaihi salam. Baban su bai da labarin cewa sun gama yin fadanci a wurin Yusuf dan ya amince ya bi su. Sai ya kira shi, Yusuf ya ce zan je. Me yasa? A baba, ai suna so na, suna kaunata baba, ai suna za su mun komai da nake so. To tunda Yusuf ya aminta, kuma akwai wahalan sha'ani uban ya ce a'a, saboda yana da wahala yaro ya amince uba ya ce a'a. Baban sai ya ce to Allah ya kiyaye hanya. Shikenan su kuma sai suka fara murna, hakassu ta cimma ruwa, za su je da Yusuf, za a kashe Yusuf alaihi salam, za a halakar da Yusuf. Suka ɗauki Yusuf suka fita da shi. Yusuf ya amince. Suna fita da Yusuf, ya ce a cikin gari ana kula da shi, ana wasa da shi. Ya ce suna zuwa sahara sai ga kowa ya tsuma fiskarsa, kowa ya ɗaura fiska. Ya ce sai narsa wajen wa zan je ni? Sai na zo kusa da ɗayansu na tsaya, ina tsayawa kusa da Robil kawai sai doke ni. Ya ce da ya doke ni sai ya kama wuyana zai murɗa. Ya ce sai na kira Lawa a gefe, ina kiran Lawa na ce masa zo ka ƙwace ni. Ya ce da aka miƙa masa ne sai ya kama kan na, sai ya ƙara murɗawa, sai ya ajiye buga ni da ƙasa, sai ya ɗora ƙafarsa kan ƙirjina a ƙasa. Shi wanda na roƙi ya zo ya taimake ni, wannan shine taimakon da zai mini. Ya ce sai hankali na ya tashi. Abin da zai baki tsoro, Yusuf alaihi salam da ɗan uwansa Binyamin, mamarsu ta rasu suna ‘yan ƙanana ta ba su, kuma mamarsu ‘yar uwar mamarsu waɗancan 11 ne, don Annabi Yaƙub ya auri ‘yar kawunsa ne, sai ta haifa masa mamarsu, sai ta ‘yar kawunsa ne ya aura. Wacce fara aura ita ce mamar yara 11 nan, ita ce Laya sunanta kenan, su Yahuda su Shamun din. Bayan ta rasu sai ya sake auren ‘yar kawunsa mai suna Rahil, ita ce mamar Yusuf da Binyamin. Dukkaninsu gida ɗaya suka wuto, tushensu ɗaya ne. Wato kamar yadda aka yi Usman bin Affan radiyallahu an tsakanin Ummu Kulthum da Ruqayya. Amma duk da haka fa duba cutarwa na yan uba da wannan bai sa sun bar Yusuf ba. Har ma a wani kauli malaman Qur'ani suka ce a lokacin Yusuf alaihi salam ya halatta ya haɗa yan gida ɗaya da mamar Yusuf da mamar su masu kashe shi, uwa ɗaya uba ɗaya suke. Don a lokacin ba saukar da wa an tajma'u bainal ukhtaini ba, ba hana haɗawa ba, sun ma taɓa zama tare lokaci ɗaya kuma gidansu ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya ne. Duba level ɗin cutarwa, balle a yanzu da za a iya samun mata biyu garinsu ba ɗaya ba, yarensu ba ɗaya ba, launin fatansu ba ɗaya ba. To idan ba imani ba ne a zuciya, lamarin babu daɗi tsakanin 'ya'ya. In dai wancan gidan za a samu wannan jarrabawa, to ya ga gidajen da muke tashi a ciki yanzu? Amma duk da haka wannan bai justifying, bai tabbatar da cewa ya halatta a yi wannan. Ke ki tabbatar baki wannan ba, kai ka tabbatar baka cutar da wani dan uba ba ta kowane ɓangare. Kada ki me dalili? Qur'ani zai gaya mana waɗanda suka yi sharrin su suke zama makaskanta, waɗanda ba su saka sharri da sharri ba, suka yi haƙuri, suke mu'amala ta alheri, su ne maɗaukaka kullum. Allah ya sa mu a cikin maɗaukaka ɗin, ya kare mu daga saka sharri da sharri, ya ba mu ikon yin alkhairi zuwa ga dukkan wani musulmi, zuwa ga dukkan ɗan adam, ko da ku yayi sharri zuwa gare mu. Gobe za mu tashi insha Allahu ta'ala kan, ina ga za mu iya aya ɗaya, sauran minti nawa? A ran ma ƙara aya ɗaya mu tsaya, zai fi ma'ana.
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Qalu, suka ce, la in akalahu dhi'bu, idan kura ko kerkeci ta cinye shi, wa nahnu usbatun, alhali ga munan da yawa mu 10, inna lalle mu idan a wannan hali la khasiruna, mun yi asara. Dukkan hanyar da uban yake bi ya kauce sun Ya kauce, suna blocking, suna kare hanyar su kawo dalili. Na farko ya ce wa akhafu an ya'kulahu dhi'bu, ina jin tsoron kada kura ta cinye. Sai suka ce la in akalahu dhi'bu, idan har kura ta cinye shi, wa nahnu usbatu, mu 10, to ai mun yi asara a rayuwa, dan uwanmu, ubanmu ɗaya da mutum, kura ta cinye shi muna wurin. Sai suka fara ta da jijiyar wuya, wannan ba zai faru ba. Malaman Qur'ani suka ce me yasa uban ya ba da misali da kura? Dalili na farko, in ji Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, shine uban ya taɓa mafarkin cewa kura za ta kawo wa Yusuf alaihi salam hari. To saboda wannan mafarkin shi yasa sai yake fargaban to kada mafarkin da yayi na kura za ta kawo masa hari, wanda da ta kawo masa za ta kawo masa hari, amma a mafarkin ba nuna masa za ta yi nasara kansa ko ba za ta yi ba. Sai ce to ina tsoron kada kura ta cinye shi, kuma inda kuke zuwa akwai kuraye. Shi yasa sai ya kafa hujja da kura. Wannan tafsirin farko kenan. Tafsiri na biyu shine a jeji, a saharan da suke zuwa, babu dabbar da ake samu irin kura. To haka yana shayin kura tun da an fi samunta a cikin jejin. Tafsiri na uku shine cewa ya yi ishara zuwa ga kurayen nan da ya gani a mafarki, ba kwaɗe ya gani ba, kuraye ne, kuma kurayen zai iya ɗaukan interpretation na cewa ‘yan uwansa ne kurayen. Shi yasa yake cewa la taqsus ru'yaka ala ikhwatika. Don haka zai iya ganin dan uwa a matsayin kura. Dan uwanki da zai ɗauke ki ya je halakar da ki, ai ya zama kura gare ki. So da haka shi yasa sai ya ce ina tsoro, wa akhafu ay ya'kula dhi'bu, ina jin tsoro kada kura ta cinye shi. Su kuma suka ce la in akala dhi'bu, in har mun bari kuran ko kerkeci ta cinye shi, wa nahanu usbatun, alhali mu jama'a ne da yawa, inna lalle mu idan a wannan hali la khasiruna, mun yi asara, asara ta tabbata gare mu a ce mun bari kura ta cinye dan uwanmu. Aya ta 14 za mu tashi gobe insha Allah ta'ala akan aya ta 15. Za mu yi bayanin mai ya faru a lokacin da suka je da shi, wane kaidi suka shirya masa. Allah ya kare mu daga kowane irin kaidi, ya ba mu ikon yin alheri ga kowa da kowa, ya ba mu ikon saka dukkan sharrin da aka mana da alkhairi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Malam, wannan tana tambaya ne akan azumi, take cewa ita ce ta waye gari ba ta da tsarki, za ta iya cin abinci ta yi suhur kafin ta yi tsarki, yi wankan tsarki kenan?
Me amfanin yin suhur a wurinta? In tana jin yunwa ne, tana da ulcer, ta tashi a cikin dare ta haɗi abinci ta haɗiya yayi, amma wannan abincin su sunansa ba suhur ba ne. Suhur abinci ne na me ga mai yin azumi. In ke kina cikin rashin tsarki da azumi bai kama ki, ba sahur ba ne. Sai dai in baki so yara a gidan su gane baki azumi, kada su ce mama bata azumi, to babu laifi ki dan yi da barbaru da asuba, ki dan taba abinci shikenan, wannan babu laifi. Kuma ko da rana zaki ci abincin sai ki buye ki ci, dan in ba haka ba gabanin ki ankara rediyon yara zai watsa labari a cikin anguwannin ku cewa ke baki azumi. Allah ya kare. Wallahu ta'ala alam.
Sai wannan take cewa, malam, wane ne ta a haƙƙi, nauyin haƙƙi akan wato mutane, akan mutum tsakanin iyaye, malami, miji ko mata?
Wannan tambaya ce mai harshe kala-kala. Haƙƙi na farko malamai suka ce akan mutum haƙƙin Allah, haƙƙi na biyu haƙƙin annabin da Allah ya turo, sai haƙƙi na uku waɗanda suka biyo bayan annabin, sahabbai, tabi'a, atba'u tabi'in da makamantansu. Bayan nan haƙƙi na miji daban da haƙƙi na uba. Shi uba ihsani ake zuwa gare shi, shi yasa Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Wajibi ne a yi ihsani, kyautatawa zuwa ga uba. Kuma matsa a wurin nan. Wajibi a yi ihsani, kyautata zuwa ga uba. Kidan saya baban ki dan kayan buɗe baki, a dan koi a kai gida, a dan madarar yin shayi a kai wa baba, a dan kunun yin kaza da kaza, irin wannan dabarbarin iya da kyau. To wannan baba ihsani ne, ki aika wa mahaifiyarki, wannan ihsani ne. Shi kuma miji biyayya ake masa cikin umarnin da bai saba wa Allah ba, biyayya ake masa. A inda malamai suka kara juna ilimi shine idan misali ana aure sai babanki ya ce ki je, mijinki ya ce kada ki je, nawa za ki ɗauka ka'ida? Namiji, saboda miji shi yake da haƙƙin biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba. Amma uba ihsani ne. To a wajen ihsani kuma azumi ya zo, za ki kashe ₦10,000 babanki kayan shayi, sai mijin ya ce a'a, to a nan bayi da iko, za ki iya yi wa babanki. Me dalili? Saboda ihsani Allah wajabta zuwa ga babanki. Miji kuma ba zai hana ki ki bi umarnin Allah wajen kyautata wa iyayenki ba.
Amma umurtan ki je anguwa kuma, wannan ba haƙƙin baba ba ne, haƙƙin miji ne. In ma baba zai yi, sai dai ce ki tambayi mijinki in ya amince. So da haƙƙin kowanne daban-daban ne. Wannan ihsani ne, biyayya ne. Idan kina magana akan ihsani, to na iyaye ya fi girma. In kina magana akan biyayya, haƙƙin miji ya fi girma. Wallahu ta'ala alam.
Sai wannan addu'a take nema a wurin malam dangane da yawan wato munanan mafarke-mafarke da take yi, irin su na ruwa, shanu, kare, har ma wai tana satan abinci a cikin mafarkin. Take neman malam ya bata addu'an da zai sa ta bari.
Maybe mai gidanta bai da wadatan kawo abinci isasshe gida kenan. In ba haka ba, ai satan abinci wani abin mamaki ne. Allah ya wadata ku da halal, ya ba ku abincin da za ku ci na halal. Allah ya kare ki daga munanan mafarkai. Abin da zai taimaka mana daga kariya daga munanan mafarki, na farkon za mu yi bacci ko da yaushe, ko da tsarki ko ba tsarki, mu yi alwala. Na biyu, idan mun zo kwanciya mu yi azkar, mu karanta kul huwa, falaki, nasu, mu tofa mu shafa, mu ƙara karanta kul huwa, falaki, nasu, mu tofa mu shafa, mu ƙara karanta kul huwa, falaki, nasu, mu tofa mu shafa, mu karanta Ayatul Kursi kafa ɗaya, Amanar Rasul kafa ɗaya, mu karanta qul ya ayyuhal kafiruna kafa ɗaya. Wannan ma ya inganta a cikin azkar. Sheikh Muhammad Nasir Mawla inganta cikin Sahihul Jami, shine barranta daga kafirci. Mutum ya karanta wannan kafa ɗaya da sauran addu'o'in da suka tabbata a sunna da kika iya, sai ki karanta. Ki kwanta a ɓangaren ki na dama, ki karanta Allahu akbar kafa 34, subhanallah 33, walhamdulillah 33. Ki kwanta a ɓangaren dama kina ta istighfari ga Allah, ki bacci. Insha Allah za ki daina munanan mafarkai. Idan ɗakin ki akwai hotuna a mammanne, hotunan ababe masu rai kamar na mijinki ko naki ko na 'ya'yanki ko na babanki, duka a sauke su, a sa su a ƙarƙashin gado a rufe. Ki yawaita sauraron karatun Qur'ani, insha Allah ta'ala za ki samu sauƙi matuƙa da gaske. Wallahu ta'ala alam.
Sai wannan take cewa, malam, da gaske ne idan mace ta yi sallah kafafuwanta a buɗe ba ta da sallah?
Ya ta'allaka da su wane ne suke wurin, saboda hadisi ya tabbatar da abin da ke isa mace sallah shine a samu yalwataccen sutura. Idan a wurin nan babu wani mutum da ke wurinki, babu wani wanda zai wulga wanda bai zama haramun ne ga jikinki ba, sai kika yi sallah dan kafar ki ta bayyana, ba inda za a ce sallar ki bata yi ba. Amma idan za ki rufe kafa din, wannan yafi kamala a cikin sallah. A cikin magana mafi inganci wannan yafi kamala. Amma in dai akwai amintuwa, kika saka yalwatacciyar riga doguwa a jikinki, kika samu hijabi kika rufe kanki da shi, ko da ku ana ga yatsunki, insha Allah ta'ala wannan ba zai bata sallah ba, matuƙar a wannan wurin babu wani wanda zai ganki wanda shari'a bata haramta ya ganki ba. Wallahu ta'ala alam. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don tafsirin Qur'an ga iyaye mata, bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da addu'a gare shi subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Muna masu ƙara addu'a da roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya sa ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama.
Allah ya sa mu cikin jama'ar da za a gafartawa a cikin wannan wata mai falala. A yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na uku a wannan watan Ramadana, hijira ta manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1434. Za mu tashi a cikin sura ta 12, wato Suratu Yusuf. Insha Allahu ta'ala za mu tashi daidai kan aya ta 15. Muna masu roƙon Allah ya mana jagoranci. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Falamma zahabu bihi, a lokacin da suka tafi da shi Yusuf alaihi salam, wa ajma'u, suka ɗaura niyya, ay yaj'aluhu, da su sanya shi, fi ghayabatil jubbi, cikin rijiya mai tsananin duhu, gaba duk wanda ya ba ya ba wa Allah. Wa auhayna ilaihi, sai muka yi wahayi gare shi, latunabbi annahum bi amrihim, da sannu zaka ba su labarin wannan al'amarin nasu, wa hum la yash'uruna, alhali ba su san cewa mun ɗauki mataki kan sharrin su ba. A jiya mun yi karatu akan yadda 'yan uwan Yusuf, wato 'yan uwansa 'yan uba, irin su Robil, su Yahuda, su Shamun, suka ɗaura manufa ta cutar da Yusuf alaihi salam. Suka roƙi babansu akan ya ba su dama su tafi da Yusuf. Kuma mun karanta a karatu na baya irin mafarkin da Yusuf ya yi ban sai ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Bayan nan suka gamsar da Yusuf akan cewa suna nufinsa da alheri, suka yi ta jansa a jiki don ya aminta da su, ya aminta da su. Suka taho wajen babansu suna roƙonsa cewa qalu ya abana malaka ya ta'manna ala Yusufa wa inna lahu lanasihuna, arsilhu ma'ana gadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafizun. Qala inni la yahzununi an tadhhabu bi wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'bu wa antum anhu ghafiluna. Qalu la in akalahu adh-dhi'bu wa nahnu usbatun inna idhan la khasirun. Sai Allah ya ce suka ba da labari, ai muna da yawan nan mu 10, har mu bari kura ta cinye shi, ai al'amari ya lalace, mutum dan uwanmu, mutum ya bar dan uwansa a cinye shi. Suka gamsar da babansu akan su je da shi. Baban ya tambayi Yusuf, kana son zuwa? Ya ce eh, ai suna ƙauna da sun nuna za su mun duk abin da nake buƙata. Mun san yanayi na shekarun yarinta, kamar yadda karatunmu na jiya ya bayyana. A da suka ɗaura niyyar tafiya da shi, saboda girmamawa na babansu, sai shi da kansa ya tashi ya raka su bayan gari za su tafi kiwo. Sanda ya musu rakiyan kamar mil 1, sai yake wasiya wa babbansu shine Robil ɗin da cewa a na farko, idan kun tafi da Yusuf, idan ya buƙaci ruwa ku bashi, idan ya buƙaci abinci da gaggawa a bashi, in yana son yin bacci a nema masa wurin da zai bacci, a kula da shi a lokacin da yake bacci. Idan yana tafiya da kafa sai ya ji ya gaji, sai ku ɗauke shi. Idan aka ɗauke shi ya ji ya gaji, yana buƙatan ya tafi da kafa, sai a sauke shi ya tafiya da kafa. Babban ya ce duk mun ji baba, duk abin da ka faɗa ai mun shirya ne yanzu ai wannan, ba wani matsala ko kaɗan. Baban ya raka su, shi da kansa ya ɗauki Yusuf alaihi salam, shi Annabi Yaqub kenan, ya raka su har bayan gari, ya yi sallama da su, suka tafi kiwo, shi ya dawo gida. Suna tafiya da shi tun a cikin gari suna wasa da Yusuf, suna ɗauki karɓe ni in karɓe ka, wannan ya karɓi Yusuf ya yi tafiya da shi, idan ya gaji ya ba wannan, wannan ya karɓi Yusuf ya yi tafiya da shi, in ya gaji ya ba wannan, wannan ya karɓi Yusuf ya yi tafiya da shi, in ya gaji ya ba wannan. Suna ta karɓe karɓe. A daidai lokacin da suka isa zuwa ga Sahara, na'am, suna isa zuwa ga Sahara, sun bar gari sun kai bayan gari, Yusuf alaihi salam ya ce sai ga dukkan fiskokinsu sun canja, daga alamar rahama zuwa ga azaba, daga murmushi zuwa ga tsumewa, daga tausayi zuwa ga me, zuwa ga rashinsa. A lokacin me ke faruwa? Da ya buƙaci a ɗaga shi, sai ya ce a ɗauke ni. Bayan suna ɗaukansa, sai ɗayan ya doke shi. Da ya doke shi, sai ya koma wajen ɗayan, Tsammanin yana ga zai samu sauƙi, ya ce da ya koma waje ɗin sai ya masa dukan da ya fi wanda na farkon ya masa. Ya sake komawa wajen wani, wani ya buge, sai tuna wasiyar da babansa ya masa na cewa ai a wasiyar da ya ce ga babban su ya kula da shi. Sai koma wajen babba, sai ya ce, "Ai kai ne babban mu, kaga suna duka na." Yusuf ya ce ina faɗan haka, da ya kama ni sai ya yi bulala da ni, ya ɗaga sai ya doka a ƙasa, sai ya ɗauki kafarsa sai ya ɗora a kan ƙirjin Yusuf alaihi salam, sai ya taka, sai ya ce, "Taurari 11 da kai mafarki ka gani su zo su ƙwace ka, sarkin mafarki." Bai tsaya a nan ba, sai ya ce, "Kai Ibna Rahil, uwarka ta zo ta karɓe ka da take kabari in ta isa. Kai dan wance, zo ta karɓe ka." Tare da cewa uwar Yusuf alaihi salam matsayi take gawa matsayin ummarsa ne, amma saboda hassada ya gagara gane ummarsa yake aibatawa, kanwar mahaifiyarsa yake zagi. Ya gagara tuna saboda hasada cewa fa Yusuf dan uwansa ne, mahaifinsu ɗaya, saboda ƙarfin cutar hasada da ke zuciyar. Kuma yake aibata mafarkin cewa taurari 11 su karɓe ka da rana da wata da ka gani, ba ka gansu ba? Ashe suna da sirrin Yusuf alaihi salam yayi mafarkin, kuma shine babban abin da ya tayar musu da hankali, saboda mafarkin da Yusuf alaihi salam yayi yana ishara na cewa Yusuf zai zama me? Na'am, zai zama annabi, shugaba a kansu. Shi yasa ya ce, "Inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidina." Su da na gani suna mun sujada, ashe kenan za su dawo kenan kaman ƙasa da ni. Bi ma'ana Allah zai bani wani shugabanci, ko da wasu a cikin sun yi shugabanci, ni da na zo baya, ai kenan abun shari'a da ta zo baya takan yi hukunci akan na gaba. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Kalmar muhaiminan iya ishara cewa wanda ya zo baya yakan shugabanci na gabansa a mafi yawan lokaci. Mafhum? Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, sai suka aibata Yusuf akan wannan. A lokacin suka ɗaura niyyar cewa a kashe Yusuf, to sai mai ɗan tausayin a cikinsu, mai ɗan dama-daman a cikinsu, shine wanda ake kira da suna Yahuza. Shine sai ya ce, a kada ku kashe shi ta ɓangaren yankawa ko ta ɓangaren kashe shi da dutse kawai, wa alquhu fi ghayabatil jubbi, ku je ku jefa shi a cikin rijiya mai duhu, rijiya mai zurfi, rijiyar da ba ta da ɗauri a cikinta. Shine suka tafi bayan gari, suka samu wannan wurin da suke buƙata su jefa Yusuf ɗin, suka bar garin su gaba ɗaya. Malamai sun ƙara wa juna ilimi a daidai ina abin ya faru. A manyan maganganu guda biyu suka yi. Na farko sun ce a ƙasar Al'urdun ne, wato Urdun shine Jordan. Ɓangaren malamai na biyu sun ce ya faru a Baitul Maqdis ne, wato cikin kaman ina kenan, cikin Palestine. So waɗannan su ne fassara guda biyu, da wajen Palestine da Jordan kusan guda ɗaya, ba su da rata da junansu. So ala ayyati halin, yana bayyana mana ya al'amarin ya faru a wannan wurare, wajen Palestine, wajen Jordan. A nan aka je aka ɗaura niyyan a halaka Yusuf. Da suka je bakin rijiya za su jefa shi, shine falamma zahabu wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi. Suka ɗaura niyyar jefa shi a rijiya. Abinda suka yi na farko, sai suka cire kayan Yusuf alaihi salam gaba ɗaya, ya zama tsirara. Sai yake roƙon su, don Allah ku banni da kaya na mana, ko da zan mutu wannan ya zama likkafani a jikina. Shi yake roƙon a bashi da kayan don ya zama ko da zai mutu ya zama tsiraicinsa dai an rufa masa asiri, don shi a lokacin ya cire tsammanin rayuwa. A daidai lokacin suka ce ba za su bashi ba, suka cire kayan, suka ɗaura hannayensa da kafafuwa, suka hada da wuya, suka ɗaure gaba ɗaya haka. Bayan sun ɗaura shi, me ke faruwa a daidai lokacin? Sai suka samu guga, igiyar da ake guga da ita, sai suka ɗaure Yusuf a jiki, sai suka fara zira shi a cikin rijiya. Yana tafiya, da suka tabbatar ya je rabin rijiya din, rabinta, sai suka sake shi daga da igiya, sai Yusuf ya fada alaihi salam ciki. Yana fadawa cikin rijiya din, suka ji shiru. Can bayan lokaci sai suka ce, "Ya Yusuf." Shi sai ɗauka ko tausayi ne da jinƙai shiga zuciyarsu, sun yi wani abu yanzu suna da na sani. Sai ya amsa ya ce, "Na'am." Sai suka ce, "To ai bai mutu ba ma tukunna." Sai suka ɗaura niyyar ɗauko ƙaton dutse su jefa masa. Za su jefa a lokacin, sai shi Yahuza, wanda yake da ɗan dama daman a cikinsu, sai ya ce, "A ku rabu da shi kawai, tunda an jefa shi a rijiya, a bar shi a wannan halin." A lokacin da aka jefa Yusuf alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mala'ika Jibril ya shiga rijiyar, ya fito da wani babban falakin dutse.
Maimakon Yusuf ya fada cikin ruwan gaba ɗaya, sai dutsen ya fito wanda tsawonsa ya haura tsawon ruwan, sai Yusuf ya zauna akan wannan dutse din. Bayan ya zauna akan dutse din, Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mala'iku suka kunce igiyoyin da aka ɗaura Yusuf alaihi salam da su. Wannan mai sauƙi ne a wurin Allah, tunda mun ga an jefa kakansa cikin wuta ma Allah ya ce kulna ya rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim fa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin. Don haka abu ne mai sauƙi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ga duk mutumin da yake na ƙwarai, in an nufe shi da kaidi, Allah ya rayar da shi. Ana iya sa shi a cikin cikin dabba ya fito. Mun ga abin da ya faru ga Annabi Yunus. Abu ne mai sauƙi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka aka jefa shi a ciki, sai mala'iku suka kunce, sai Yusuf ya zauna a wannan wuri din. Su kuma yan uwansa sai suka dawo gida. Shi falamma zahabu bihi, da suka tafi da shi, wa ajma'u ay yaj'aluhu fi ghayabatil jibbi, suka daura niyyar jefa shi a cikin wannan rijiya mai duhu din, mai zurfi din, wacce ba ta da dauri a bakinta ko kuma a cikinta ma gaba ɗaya. Wa auhayna ilaihi, sai muka yi wahayi zuwa gare shi. Tafsiri biyu na malamai. Tafsirin farko, sai Allah ya saukar da annabta gare shi, daga lokacin ya zama Annabi Yusuf. Tafsiri na biyu, a lokacin ba a bashi annabta ba, amma sai Allah ya yi wahayi na ilhama gare shi. Wahayin ilhama shine abin da Allah yake sa wa mutum na sai mutum take ba a koya mar ba sai ya iya, shine ilhama. Wato yanzu ake iya haihuwan yan akuya, bayan awa 1 sai kiga ta miƙe, sai kiga ta kama nonon mahaifiyarta. Ita mahaifiyar bata kama ta ta sa mata nonon a bakinta ba, ba dan mutum ba ne balle a samar nonon. Babu wani wanda ya zo ya koya mata. A mafiya yawan lokaci, kashi 99 cikin ɗarin dabbobi da kansu suke kama nonon mahaifansu ba tare da an koya musu ba. Wannan shi ake cewa ilhama. Yaronki babu wanda ya koya masa, yau kika haife shi ko jiya, idan ya je yana jin yunwa sai ya tsala kuka, idan cikinsa na ciwo sai ya tsala kuka. Wannan kukan babu wanda ya masa training, shi ake cewa ilhama. Wani abu da yake natural, inbuilt ko inherent, da mutum da kansa yake iya aikatawa ba tare da an koya masa ba. So da haka sai Allah ya yi wahayi zuwa ga Yusuf, wahayi na ilhama, ji Abdullahi ibn Abbas radiyallahu, kafin a bashi annabta. La tunabbi annahum bi amrihim, wallahi da sannu, wannan lamul qasam ne, zaka ba su labarin al'amarin nan da suka maka na rashin hankali, na rashin imani. Bi ma'ana sai Yusuf ya samu nutsuwa a zuciyarsa a daidai lokacin cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai tsira da shi. A lokacin Yusuf alaihi salam yana magana gare su za su tafi, sai ya ce hadhihi wasiyati ilaikum, ga wasiyata gare ku. Na farko, ku sani cewa duk inda kuka gamu da wani mutum bako, ku tuna dan uwanku, shi ma kun bashi a wata duniya zama bako. Duk inda kuka ga wani mutum da ke cikin halin yunwa, ku tuna dan uwanku yana cikin halin yunwa. Duk time da kuka gamu da wani mutum yana cikin halin damuwa, ku tuna halin da kuka bar dan uwanku a cikin halin damuwa. Yana faɗan wannan, mala'ika Jibril ya ce bar ka rabu da su akan wannan, ka roki Allah subhanahu wataala ya fitar da su. Yusuf alaihi salam sai fara addu'a zuwa ga Allah subhanahu wataala, yana cewa ya shahidan ghayra ghaibi wa ya qariban ghayra ba'idin. Ya shahidan ghaira ghaibin, sannan ya ƙara cewa wa ya qariban ghaira ba'idin wa ya ghaliban ghaira maghlubin fanzur ila ma ana fihi. Sai fara addu'a, ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake halarta ko yaushe, babu wurin da baya nan. Duk inda mutum yake, ilimin Allah subhanahu wa ta'ala yana wurin. Baya ga wannan, na biyu sai ƙara da cewa ya wanda yake makusanci ba wanda yake nesa ba. Duk inda mutum yake, Allah subhanahu wa ta'ala qarib ne gare shi. Da me? Bi aunihi wa nasrihi. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinuna. Na uku ya ƙara cewa ya wanda yake rinjaya wanda ba a rinjaya sa, Allah subhanahu wataala, kaga halin da nake ciki. Wannan ita ce asalin addu'ar waliyai. Bai ma ce Allah kuɓutar da ni ba, sai ya ce ya Allah, kaga halin da nake ciki. Yana cikin wannan hali, Yusuf na zaune a ciki ruwan rijiyar, sai Allah subhanahu wataala ya saka mala'iku suka zo, aka saka mata wani sinadarai, sai ruwan ya zama tuwanci ne, abinci kenan, ya zama kuma ruwan sha ne, kuma ruwan tsarki ne. Ya zama cikin rijiyar an saka aminci a cikinta, babu wani abin da ke cutar da mutum a ciki. Wannan mai sauƙi ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, tunda ya rayar da bayansa a cikin wuta ma gaba ɗaya. Annabi Ibrahim ya shiga cikin wuta ya rayu. Annabi Yunus ya shiga cikin cikin kifi ko dabba mai kama da wannan, Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da shi.
Annabinmu ya shiga cikin kogo ya zauna kwanaki ba ci ba sha, Allah subhanahu wata'ala ya rayar da shi, shi da Sayyidina Abubakar, har yana cewa inna Allaha ma'ana. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, sai aka canja ruwan, sai zama shi yake sha a matsayin abinci, shi yake sha a matsayin abun sha, shi yake aiki da shi a duk abin da yake buƙata. Allah ya sa wasu sinadarai a ruwan sun zama da su yake rayuwa. Ai kamar ruwan Zamzam ne. Abu Zarril Gifari radiyallahu anhu, zuwan sa farko na Makka da ya zauna a wurin, da haka Salmanul Farisi radiyallahu anhu, dukkaninsu sun yi rayu akan ruwan Zamzam, suna sha tsawon kwanaki. Zaki ji shi ɗanɗanon yana ɗan kauri kauri, gishiri gishiri, amma sai mutum ya rayu akan. Cikin sahabbai akwai wanda sun rayu akan ruwan Zamzam na tsawon kwana 40 ba su ci abinci ba. Wannan duka mai sauƙi ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. So da haka Yusuf alaihi salam, zaman da ya a rijiyar akan ruwan ya rayu. Malamai sun ƙara wa juna ilimi cewa kwana nawa yi a cikin rijiyar. Akwai maganganu sun kai guda huɗu. Magana mafi inganci, saboda kada mutum ya lokaci, shine ya yi kwanaki 3 a cikin rijiyar. Zai shiga kwana na huɗu Allah ya kawo sanadiyar fitansa. Mafhum? Tayyib. Da haka sai muka yi wannan wahayi na ilhama gare shi cewa ya kwantar da hankalinsa, nasara na tare da shi insha Allah. Wa hum, su yan uwan nasa, la yash'uruna, ba su sani ba. To yanzu su suna ga burinsu ya cika, Yusuf alaihi salam an bashi a rijiya, sai mai?
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Waja'u abahum, sai suka zo wajen babansu, isha'an, da maraice ko da dare, ya buku, suna kuka. Bayan sun gama da Yusuf, sai suka yanke shawarin kada su je wajen babansu da rana ko da yamma, saboda duk wanda ya kulla wani abu na kaidi ko makirci ya fi ɓoye kalansa a dare. Idan ya same ki a duhu ko ya same ka a duhu, zai iya ɓadda kama na abin da yake so. Don haka sai suka zo wajen babansu a dare, suka ce in mun je da yamma, mai yiwa idan za mu yaudare shi ya iya kula da mu ya gane. Saboda akwai abin da ake cewa guilty conscious, wato mutum shi da kansa sai ya tsargu ba tare da an masa komai ba. To saboda kada wannan ya bayyana gare su, sai suka ce to gara mu je wajen baba a dare. Me ke faruwa? Waja'u, suka zo, abahum, wajen babansu, isha'an, shine lailan, inji Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. Suka zo wajen babansu a dare, ya bukuna, suna kuka, kukan munafurci, kukan ƙarya. Sun halakar da dan uwan, sun zo wajen babansu. Suka same shi, baban na zaune, yana ganin suna kuka ya ce, me ya faru ga dabbobinku? Tunaninsa na farko ma bai kai ga Yusuf alaihi salam ba, saboda irin bayanan da suka masa na nuna yan uwantaka gabanin tafiya da Yusuf. Suka ce ai da wani abu ya faru ga Yusuf, gara duk mu malaka. Ai Yusuf ba abin da zai taba sai dai in mun kare, ko wani abu ne zai taba Yusuf, to sai dai in abin ya gama da mu gabanin ya iso zuwa ga Yusuf. Baban ya samu amintuwa. Wannan ke bayyana cewa mutumin banza yana iya zuwa yaudari mutumin kirki. Za ki iya wayan gari mutumiyar banza ta zo miki, saboda duk mutumin da zuciyarsa babu guba da yawa a ciki, babu cuta da yawa, yana da gwargwadon imani, to iya da yawan zaton alheri, matuƙar wuta bata kona shi ba. Duk wanda ya zo gabanki da wani abu na alheri, sai ki ɗauka da gaske yake. Ba kya iya kareta mutum sai dai aikinsa ya kareta shi. Amma duk mutumin da yake da nagarta, to yana da gaggawan yadda da duk wanda ya kawo masa labari, yana da gaggawan zaton alkhairi ga duk wanda ya zo da complaint. Zai wahala mutum ya zo ya same ki da takardan asibiti ya ce wallahi ga ta nan, wallahi iyali na ne za a mata aiki, 15,000 ake nema, ya miki kuka ki ɗauka ƙarya yake yi. Amma ga abin ya faru bila adadin. To wannan ya sa baban shi ya gamsu da su da gaggawa. Kuma ɗabi'a ce ta mutumin kirki, idan ka zo masa da siffa ta tausayi, kana neman taimakon ko na kuɗi ko na ilimi, ko kuma an ba shi wata amana, kana so kana neman taimakonsa ne ya taimaka maka da shawari ko ya taimaka maka wajen tafiyar da abubuwanka, a zuciyarsa zai zaton Allah kake nufi, sai dai in ya ga sabanin haka. Don haka suka zo wajen babansu suna kuka. Shi tunaninsa na farko ba wani abu ne faru ga Yusuf ba, kawai dabbobinsu ne da suke kiwo, wasu dabbo kerkeci suka haura suka cinye musu, ko kuma wata damuwa ta auka wa dabbobin. Na'am.
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Qalu ya abana, suka ce ya babanmu, inna zahabna, lalle mu mun tafi, nastabiq, muna dan musabaka, dan tsere tsere, muna motsa jini, wa tarakna Yusufa inda mata'ina, muka bar Yusuf a wurin kayanmu, fa akalahu dhi'bu, sai kerkeci ko kura ta zo ta cinye shi. Wa ma anta bi mu'minin lana, kai mun san ba za ka gaskata mu ba, walau kunna sadiqina, koda da gaske muke. Bahaushe yake cewa wai ita gaskiya ne mai launi ɗaya ko ƙarya launi kala kala ne. Su da kan suka ce walau kunna sadiqina, koda da gaske muke. Kalu, suka ce ya abana, ya babanmu, sai suka yi masa magana ta girmamawa. Sun zo suna kuka, duk wanda ya zo da kuka akwai tsammanin damuwa tare da shi. Ya abana, lalle mu, inna zahabna, mun tafi, lalle mun tafi, nastabiq, muna wasa, don mun ce maka za mu yi wasa, ba mu ɓoye maka ba. Narta wa abu, muka ce za mu ci abinci mu yi wasa. Yarta wa yal'ab, zai yi wasa kuma zai ci abinci. Mafhum? Tayyib. Don haka mun tafi nastabiq, muna tsaye daga almusabaka ne, mun je muna dan motsa jini, wanda ya halatta a motsa jini ko da kofato ko da doki ko abin da ya kama da haka. Annabi tsira da aminci sabbata gare shi yayi tsere da Nana Aisha. Farkon lokacin da ya aure ta yana da dan kiba, ta zo ta tana amarya ba ta da kiba, matsayin ta yarinya, ta yi tsere tsere da shi sai ta tsere shi. A wani karo da ya fahimci ta dan zauna ta huta a gidan, saboda ɗabi'a ne in mace ta yi aure, matuƙar gidan akwai rufin asiri da zaman lafiya, to za ki ga ta dan canja ta yi kiba. In mace ta yi aure kuma sai aka ga tana auren sai ramewa, tana koma kaman figo fiyo kazar mayu ko, to al'amari ya yi muni. In ma na farko ba lafiya, in ma na biyu ko ba ta son mijin, ko na uku gidan ba zaman lafiya ko ba abincin da za a ci. Yanayin halittar jikinta ke aika wani sako cewa lalle akwai damuwa tare da ita. Amma idan ta yi auren take tana nan yanzu ga ta nan dan haka ba yadda rage kaman kazar gida, bayan wata 6 sai ta koma kaman kazar kuturi, to sai ki ce a to alhamdulillah, abu hankalinta ya kwanta. Nabi da da aminci tabbata a gare shi da ya bar na Aisha radiyallahu anha ta dan yi kiba haka, sun kama hanya za a tafi filin gwagwarmaya, sai ya ce wa jama'a su yi gaba muna dan isowa. To da shi iyalinsa Gimbiya radiyallahu anha sai suka tsaya a baya. Sai ya ce mata to mu sake tsere. Ana fara sai tsere mata. Ashe daman ɗayan da ta masa yana nan yana neman yadda zai rama, shine ya ce mata to hadhihi bitilka, yanzu an yi 1-1 kenan ko, an masa dai shi ma yanzu ya rama. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So da shi da kansa sai ya rama. To wannan yake nuna ya halatta. Irin Salmata bin al-Akwa yana tsere, sahabi ne, yakan yi tsere, yayi tsere da sahabbai a garin Madina, ya tsere wa kowa. Daga baya sai fara tsere da dokuna. Kai sai ka hau doki kaman daga nan za a fita a guje, a daga nan misali zuwa Wunti, ko za a fita a guje daga nan zuwa ATBU, ko za a fita daga nan a guje zuwa Wuntin Dada. Shi daga nan an ce ɗaya, biyu, uku sai ya fita a guje, kai akan doki sai ka fita. Da ikon Allah yana tsere dawakai a garin Madina. Shi da kafa yake gudu amma yana tsere waɗanda suke kan doki ba sa iya kamo shi. Ai akwai maza ko? Aka tsere irin wannan motsa jini ya halatta dan mutum ya fita ya dan motsa jininsa. Akalla ya dace mutum ya koyi motsa jini. Maza kenan, ba mata ba fa. Mata babu laifin akwai juna aka ce dan motsa jinin ya dan taimaka, amma ba a ce wa mace ta fita ta koyi gudu daga nan zuwa Wuntin da zata fara, wannan al'amari ya lalace. Saboda yanayin halittar jikin mace ba wannan ba ne. Yanayin halittar jikin nan yanzu ga aran ma a ce yayi gudu daga nan ya je shi Alkaleri ya dawo kuma yayi wanka ya fito ya sallan tarawihi, yabo ne, ado ne, za a ce a aran ma akwai lafiya, akwai ƙarfi. Amma idan mace aka ce daga nan ta fita ta je Alkaleri ta dawo, to ta zama dangerous. Ita ba ado ba ne wannan. Shi namiji ya cika ƙarfi haka, idan ka kama shi ko kika kama ki ji ƙarfi haka, ko da mai gida ne, to nan ado da in yi haka a motsa a gagara kwaciya. Amma macen da cika ƙarfi, to wannan bala'i ne, bala'i ne. Don yi mata nasiha ma in ta yi laifi a ɗaki sai zama. To ita wannan ba ado ba ne gare ta. Kuma duk inda aka samu iyali tafi mai gida ƙarfi, to aka samu matsala da yawa a wannan gidan. Shine wayya aka iya da uba mai cin ƙasa gida.
Ga kuskure yana gani, babu hanyar da zai gyara. Shi namiji jikinsa ya cika kauri, a riƙa jin abin ana taba ana ji kaman ice yayi ado ne. Amma mace so ake a riƙa jin jikinta kaman katifa. Kowa da irin yadda Allah ya halicce shi, halittar mu ba ɗaya ba ne. So da haka kada a ce tsere tsere ko a ga exercise wanda da ce to da ita ake da shi, bari ta fara zuwa Wuntin da a guje tana dawowa. Ban faɗi wannan ba. Amma in shi mai gida ne, sai a ce to bismillah, a dawo lafiya. Shi yana da kyau ya iya wannan. Idan ba dai akalla an ce kamo kaza zai kamo. In ba da niyan kamo mana a cikin halin jarraba, to akalla ya iya gudu kuma ya tsira. Don akwai time da shi kansa gudu ma jari ne. In mutum bai saba ba, daga nan yayi gudun minti 3 zai fara, to alamari ya lalace. Haka suka ce nastabik, muna motsa jini. Wannan abu ne wanda yake mai kyau, motsa jini ga maza. Duk yadda kake ka koyi motsa jini, ko da tafiya ko abu ke kanki idan kiba ya miki yawa ko kuma akwai juna, to akan so a dan yi tafiya, amma ba gudu ba fa. Dan tafiya ɗin nan babu laifi, ko da a cikin gida ki riƙa dan zuwa ki dan dawo, a falo ki dan je ki dawo, amma ba ce ki daga nan ki tafi Alƙaleri da kafa ba. Wa tarakna Yusuf inda mata'ina, muka bar Yusuf a wurin kayanmu, dan abincin da muke ci, dan kayanmu da muka kwaɓe, saboda ɗabi'ar wanda zai motsa jini yakan cire manyan kaya a jikinsa ya dan bar wasu ƙananan kaya a jikinsa gabanin ya motsa jini din. Fa akala dhi'bu, da muka bar shi a wurin kayan namu, muna can muna wasa, sai kirkeci ta zo cinye shi. Kawai sai kura ta cinye shi. Amma sai suka ce wa ma anta bi mu'minin lana, amma ba za ka yi imani da mu ba baba. Bi mu'minin lana, Abdullahi ibn Abbas ya ce wa ma anta bi musaddiqin lana, kai ba za ka gaskata mu ba, bi ma'ana ba za ka gaskata abin da muka gaya maka ba, walau kunna sadiqina, ko da mu masu gaskiya ne, ko da mun kasance masu gaskiya. Bahaushe ya ce wai mai laifi ko a cikin ruwa ya yi zufa, ya yi jibi kenan. In mutum ya da laifi, shi da kansa yake kama kansa, ba a kama shi ba. Menene wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Shine menene a hannunka ya Musa? Lokacin da ya riƙe sanda, Allah ya ce me a hannunka ya Musa? Ya ce qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Sanda ta ce in ke dogaro da ita, ina da manufofi da kaza da kaza a cikin ta. Wani mutum ya zo shi alwala a masallaci a ƙasar Laraba, sai ya tsinci wani kuɗin wani mutum a wajen alwala. Maimakon ya zo masallaci ya yi cikiya, bai da aljihu, sai ya dan makala kuɗin. Da aka zo sallah sai kama su aka yi makale, yana riƙe da kuɗin ya riƙe. Liman ya zo yana tilawa, sai tilawa ta tsaya, yana wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Ashe shi mutumin sunansa Musa ne, sai ya ɗauka liman ya ga kuɗin ne a hannunsa. Ina ce wallahi jira nake a idan da sallah na yi cikiya, ba wai na riƙe ba ne. Kin ga ba da shi ake. To haka mutum yake. Idan mutum yana da laifi, ko da ba a ce masa yi kaza ba, shi da kansa yake kama kansa. Wani ya zo bayan liman, balarabin kawai, yana karatu, liman yana tsaye a baya yana limanci, ya ce inna arsalna nuhan ila qaumihi, sai tilawa ta tsaya, inna arsalna nuhan. To balarabin kawai ne, in liman ya ce inna arsalna nuhan ila qaumihi, lalle mu muka aiki Nuhu zuwa ga mutanansa, sai ce fa in lam yarji ursil akahu, idan Nuhu bai dawo ba to aiki dan uwansa mana. Ka dame muka da cewa ka aiki Nuhu bai dawo ba, in bai dawo ba ka aiki dan uwansa mana, yafi sauƙi. Don haka suke cewa ko da muna da gaskiya ba za ka yarda da mu ba. Shi mai laifi mai tsarguwa, idan mutum ya tsargu, to abun da ma ba da shi ake ba sai ya ɗauka da shi ake. Wani ya zo bayan liman ya tsaya sallah, shi sunansa Mujrim, balaraben ƙauye ne, musulunta yayi, ya musulunta amma yana fargaba saboda an yi ta indoctrinating ɗinsa, ana sa mar tunani kala kala, in ya musulunta musulmai za su halakar da shi, musulmai za su masa kaza. To sai musulunta amma yana tsorace, sai ya zo sallah, liman yana karatu sallah, ya gama Fatiha ya ce alam nuhlikil awwalina, shin baka ga yadda muka halakar da na farko ba? Shine na farko. Thumma nutbi'uhumul akhirina, sai muka biyo baya da na biyu. Shi afuwan shine na uku, sai aka ce sai aka biyo baya da na biyu, shi kuma yana sahu na uku. Da ya ga an kira na farko an halakar, na biyu an biyo da su, shi kuma sunansa Mujrim. Sai liman ya ce kazalika naf'alu bil mujrimin, sai fita guje gudu. Ya ce ai an iso kansa gabanin a halakar da shi, shi sai ya gudu. Sai Allah ya ce me?
وجاءوا على قميصه بدم كذب.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Waja'u ala qamisihi bidamin kadhib, sun zo wajen babansu da jinin ƙarya. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra, yadda lamarin yake kawai rayukanku ne suka ƙawata muku wani al'amari. Fasabrun jamil, haƙuri da zan yi haƙuri mai kyau. Wallahu musta'anu, Allah subhanahu wata'ala a wurinsa ake neman taimako, alama ta sifuna, akan dukkan abin da kuke siffatuwa da shi akan Yusuf alaihi salam. A lokacin da suka zo suka gaya wa babansu cewa inna zahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu dhi'b, suna faɗan wannan sai babansu Yaqub alaihi salam ya faɗi ya suma, ya shiga cikin halin kakanika ya har hankalinsu ya tashi, don yanzu dalilin cutar da Yusuf ga babansu suna nema su rasa shi. Har a lokacin dan uwansu shi Yahuzan da yake shine ausatuhum, shi ya fi su dama dama, duk abin da aka daura Yusuf shi yake dan kawo dan sassauci kaɗan kaɗan nan. Da kansa ya ce to ba ga abin da muka jawo kanmu ba, ga abin da ai mu muka je muka jawo kanmu. Shine abin da Bahaushe ke cewa wai laifi bai da ubangiji, kamar yadda ya faru da ma'abota gona a cikin Suratul Qalam, Nun wal Qalam, shine fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatalawamuna, sai sashi suka fiskanci sashi suna zargin juna. Su da kansu suka daura niyyar su yi rowa a gona, amma Allah ya kona gonar gaba ɗaya. Inna balawnahum kama balawna ashabal janna id aqsamu la yasrimunha musbihin wala yastathnun fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imuna fa asbahat kasarim fatanadaw musbihin an iqdu ala harsikum in kuntum sadimin fantalaqu wa hum yatakhafatun. Da kansu da gona ta ƙone gaba ɗaya, kala fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalabamun, sai sashi yana zargin sashi. To a nan masu so ko ba sai ya kuzura ce to ba ga abin da kuka yi ba, ba ga abin da yanzu muka jawo kanmu ba, ai ga abin da kusa muka jawo kanmu. Babansu a lokacin ya suma, sai Allah ya matsa bakinsa ya fada, saboda haka Allah yake, idan yana so ka faɗa abu dole sai ya matsa bakin mutum da kansa sai ya yi confessing abin da ya yi. Kuma a ka'idan shaida, al-iqraru aula min ash-shahada. Mutum ya fito ya ce yayi kaza, ƙarfinsa a gaban alƙali wannan shaida ya fi a kawo shaidu huɗu su tabbatar yayi, saboda tunda da kansa ya ce yayi to ai ba buƙatar shaida. Shi da kansa ya ce yayi, shi zaki ce al-iqraru aula min ash-shahada. Mutum yayi ikirari ya tabbatar yayi confessing yayi abu, shi yafi ƙarfi fiye da a kawo shaidu. Mafhum? Tayyib. So da haka me ke faruwa a daidai time din gabanin su zo sai suka kama ɗan saniya. An ƙara wa juna ilimi kan wata dabba suka yanka. Wasu sun ce a'a, sun samu dabba ne ta mutu suka ɗauki jininta a cikin malaman tafsiri, amma magana mafi inganci sun samu saniya ce mai kaman shekara 1 da kaɗan zuwa 2, sai suka yanka ta, jinin sai suka zuba akan rigar Yusuf wanda suka cire a jikinsa. Ashe daman sun cire rigar don su kulla sharri ne, amma sai Allah ya jarrabe su da suka zo da rigar da jini akan da sai suka ce ga rigar Yusuf da kura ta cinye shi. Amma abin mamaki sai zama rigar bata yage ba. Ta ya za a yi mutum na jikin rigarsa har kura ta cinye shi amma bata yaga rigarsa ba? Haka zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Isa daman ita ƙarya launi kala kala ne, duk yadda aka yi ta to sai an kama kai. To sun zo da rigar Yusuf da jinin ɗan saniya a jiki, amma kuskuren da ya faru rigar bata yage ba. To ta yaya za a yi kura ta ci mutum, ta cinye mutum gaba ɗaya, namansa ma ba a samu burbuɗi ba, kuma ta bar rigarsa ba ta yage ba? Wanda ɗabi'ar kura idan ta zo cin mutum ma tana fara faffarka shi ne, ba cire riga take ba. A garin farkawa dole ta farka rigarsa. So da haka sai suka zo da rigar da jinin ɗan saniya a jiki, shine waja'u ala qamisihi bidamin kadhib. Sai suka zo da rigarsa bidamin, da jinin kadhib, jinin ƙarya. Saboda yadda suka yi contradicting kansu, sai babansu ya ce sawwalat ai zayyanat lakum anfusukum, rayukanku ne suka ƙawata muku amra, wani al'amari na me, na makirci ga 'yan uwanku. Fasabrun jamil, ai fasabri sabrun jamilun, haƙuri na shine haƙuri mai kyau, zan mai da al'amari na zuwa ga Allah.
Wannan shine ka'ida ta mai imani. Duk inda Allah ya jarrabe ki ko ya jarrabe ka, dan ya rasu ko mai gida ya rasu ko ɗa ya hatsari ko mai gida ya hatsari ko kaza ya faru, abin da ake buƙata mu yi gaggawan koma zuwa ga Allah. Kar ki riƙa "Wayyo Allah, na shiga uku, na lalace." Musulma ba ta wannan. Abin da kawai aka ba mu dama, ido yana iya zubar da hawaye, amma ba tare da an yi iho ba. Innal aina latadma wa innal qalba la yahzan. Ido yana iya zubar da hawaye, kina zaune hawaye yana dirka a idonki, kuma zuciyarki na bakin ciki saboda rasuwar wane ko wance ko wancan ki ko wanan ki, wannan ya halatta. Amma irin yadda mata ke zabga ihu, "Wayyo Allah, yau na lalace," wannan ya faru ga wata mace a nan North Eastern Zone. Mijinta ya rasu, tana "Wayyo Allah, yau ta halaka," kawai sai ta faɗi ta mutu ita ma. Mai za ta gaya Allah subhanahu wataala? Amma in zuban hawaye ne, ya halatta. Lokacin da dan annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Ibrahim, ana tona kabarin safiyayyen halitta, tsira da aminci tabbata gare shi, na gefen kabarin yana zubar da hawaye. Sahabbai suka ce, "Me ya faru haka?" Yace, "Inna ma yarhamallahu min ibadihi ar-ruhama." Allah yana tausayin bayin da ke tausayin yan uwansu. Wannan tausayi ne yasa hawaye yake zuba. Dole mace ta kware na da tausayin mijinta, na tausayin ɗanta, na tausayin babanta, mamarta, yatta, yatta, kanwarta, wanta, kaninta, baffanta, kawunta, ummanta, gwaggwanta. Duk wannan ana iya baki labarin rasuwan sai ki zubar da hawaye, amma ihu wannan haramun ne, bid'a ne, ba a buƙata mu yi. Ko da mun zubar da hawayen tun a farko, ana ba mu labari sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna faɗan wannan mu yi istirja'i da gaggawa, mu koma zuwa ga Allah. Kar tukunna sai kin gama kuka sai ke ce to haƙuri ya zama dole. Ba haƙurin dole ake so ba, haƙuri mai kyau ake so. Shine haƙurin da za mu yi don Allah, saboda asabar inda sadimatul ula, kamar yadda hadisin Bukhari ya kawo. Haƙurin gaskiya shine lokacin bugun farko ana baki labari sai ki persevere, ki yi resisting, sai ki mai da al'amarin ki zuwa ga Allah subhanahu wataala, ki yi haƙuri, ki jajirce. Shine haƙuri da ake buƙata a shari'a, shine fasabarun jamil. Ai mun ga rasuwar Abu Talha, mijin Ummu Salma. Mafhum? Mun ga lokacin da ya rasu, yana rasuwa hankalin ta tashi, ta gaya manzon Allah, ya ce ki riƙa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Daga Allah muke, zuwa gare shi za mu koma. Allah ka ba mu lada cikin musifar da ta auka mana, ka canja mana da wanda yafi wannan alkhairi. Tace ina addu'an sai ina cewa to kuma wani miji ne yafi miji na alheri? Wani miji ne kuma yafi miji na alheri? Tace ba ta ga wanda yafi mijinta ba. Bayan lokaci kaɗan sai ga fiyayyen halitta, imamul mursalin, as-sadiq al-masduq, khatamul anbiya'i wal mursalin, Annabi Muhammad, tsira da aminci sabbata gare shi, ya zo neman aurenta, wanda babu kokonto ya fi mijinta alkhairi ko, saboda tasirin wannan addu'a da take yi. To duk lokacin da jarraba ta auka mana irin wannan na rasa namu, na hatsari, na wata fitina, mu yawaita cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Daga Allah muke, zuwa gare shi za mu koma. Ya Allah, ka ba mu lada a cikin wannan musifa da ta faru, ka canja mana da abin da ya fi shi alkhairi. Idan kina wannan addu'a, insha Allah za ki ga buɗi na alheri a rayuwarki. To shine Yaqub ya ce fasabrun jamil, haƙuri na haƙuri ne mai kyawu. Wallahu musta'anu, Allah shi ake neman taimakonsa, alama tasifuna, akan duk abin da kuke siffatuwa na karerai da kuke akan dan uwanku Yusuf. Wannan bayan Annabi Yaqub alaihi salam ya farfado daga suman da yayi kenan. Na'am.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام. وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
Waja'at sayyaratun, sai sayyara, matafiya, ayari suka zo. Fa arsalu waridahum, sai suka aiki ɗaya daga cikinsu mai ɗebo musu ruwa. Fa'adila dalwahu, sai ya je bakin rijiyar nan da gaggawa sai ya zura ta. Kala ya bushira haza gulam, sai ya ce ya bushira, gafa yaro nan mun samu. Wa asarruhu bida'a, sai suka ɓoye shi a matsayin wata kadara. Wallahu alimun bima ya'maluna, Allah yana da ilimi bisa ga abin da suke aikatawa. An jefar da Yusuf a cikin rijiya, an tafi an bashi. Yan uwansa wanda suke yan uba su 11 sun haɗa baki sun kulla kaidi, kamar yadda babansa ya bashi labarin za su iya maka kaidi, sun jefa shi a rijiya. Yana cikin rijiyar nan sai ga wasu sayyara, wato ayari. Abinda shi dan uwansa Yahuda ya tsammanin zai faru ya faru.
Ya ce yaltaqidhu ba'dhu sayyarati in kuntum fa'ilina, ku jefa shi a rijiya, watakila wasu sashin ayari masu biyo hanyar nan, tunda hanyar nan ta 'yan fatauci ne masu tafiya kasuwanci, mai yiwuwa su tsaya neman ruwa a rijiya su tsince shi, kawai sai a je a sai da shi ma a matsayin bawa, kawai shikenan ya bar gidan, sai ya tashi, tunda yaro ƙarami ne, kafin ma ya tashi ya manta iyayensa. Wannan shine mai hankalin a cikin su kenan, shine mai dan burbudin imani fiye da sauran, shine mai tausayin. To sai ya zama 'yan ayari sun taho kan hanyar, shine sayyara, waɗanda suke kan hanyar tafiye-tafiye. Sai suka zo wajen, sai suka aiki ɗayansu, fa'arsalu waridahum, sai suka aiki mutum ɗaya a cikinsu ya je shi ya ɗebo musu ruwa. Fa'adila dalwahu, da ya je sai ya zira guga a cikin rijiya. Yana zira guga, yana fara ɗebo ruwa a ciki, sai ya ji gugar ta yi nauyi. Shi kuma Yusuf da ya ga guga sai ya kama ta, yana ga igiya ta shiga sai ya riƙe, ya samu mai, ya samu tsanin fitowa daga ciki, sai ya kama. Shi kuma mai jawo ruwan sai ya ji guga da nauyi. To saboda ɗan adam dama naturally iya da tsegumi, bisa ga ɗabi'ar ɗan adam iya da tsegumi, yana da son musu. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, akwai son musu, akwai tsegumi. Wa khuliqal insanu da'ifa kenan, rauni ɗan adam naturally iya da ɗan son tsegumi, sai dai imani ke sa duk abun da bai shafe mu ba sai mu bashi. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. To da ya fara ja sai ya ji nauyi, sai da kansa ya leƙa. Da ya leƙa gugan bayan ta yi rabi, saboda kwaɗayin me da wannan nauyin, ko dai ya samu wani zinare ne, kuma kar ya kuskure ya jawo wani abu na damuwa, kada ya je yana jawo ya jawo maciji, kin ga maciji ne sai bashe koma cikin abinsa. To shine sai ya leƙa, yana leƙawa sai ya ce ya bushira hadha gulam, ya bushira ga yaro nan fa. Saboda me? Saboda Yusuf Allah ya halicce shi da kyau iyaka. Bai zo a cikin hadisi ba, amma ya zo a cikin asar. A daga cikin malaman tafsiri akwai wanda sun ka, amma bai zo a hadisi ba, cewa iya da shatar na kyau. Wato shatar na kyau shine da aka halicci kyau sai aka raba kyau gida biyu, rabi sai aka ba wa Yusuf alaihi salam, rabi sai aka raba ba wa sauran halittun duniya gaba ɗaya. Shi kadai sai aka ba shi rabi. Kin ga kenan akwai magana. To hasken Yusuf da yalƙinsa da kyansa sai ya ja hankalinsa, sai ya ce ya bushira hadha gulam, ga yaro mun samu. Kuma a lokacin bayi ne, iya tsammanin wannan za a iya sai da shi ai. Kalmar ya bushira, wasu malamai suka ce daga kalmar bushara ne da Allah ya ce wa bashiris sabirin misali. Mafhum? Tayyib. Malamai na biyu suka ce a'a, a cikin su yan ayarin ne akwai wani shugaban su, shugaban nasu shine bushira. Wasu kuma suka ce a'a, shi mai jan ruwan akwai matarsa a ayarin, saboda suna tafiya da iyalansu, sunanta Bushira. Sai ce ya bushira, in kin ɗauka bushira din na bushara ne, na ce musu ya bushira, ga abun bushara gare ku ya ku yan uwana ayari. In kin ɗauka shugabansu ne, ya shugabanmu, ya bushira, ga yaro mun samu. In matarsa ne, ya bushira, ya gimbiya, ga yaro mun tsinta. Shine sai ya ce ya bushira haza gulam, ga yaro na. Saboda kyan Yusuf alaihi salam ya sa me ya sa ya gagara hakurin ya jawo shi, tun bai gama fitowa waje ba sai fara ba da labari. Saboda mutum mai kyau mai nagarta a fiska ana iya ganewa. Shi yasa Bahaushe ya ce nagari na kowa, mugu ai sai mai shi ko? To shi nagari haka yake. Kuma kowane mutum yana son abu mai kyawu, yana son mai kyan halitta, iya son mai kyan hali, yana son mai kyan mu'amala, yana son mai kyan aƙida, yana son mai kyan ibada. Duk wani mutum yana son abu mai kyau, sai dai in bai samu ba. Wa asarruhu, sai suka ɓoye Yusuf ɗin, suka ɗauke shi sai suka ɓoye, ba su gaya wa mutanen da ke kusa da rijiya ba, kada wani ya ce nasa ne. Sai suka ce mu ɓoye shi kawai, sai suka ɓoye shi. Da wannan malaman da ke cewa a lokacin da aka jefa Yusuf bai wuce shekara 6 ba a duniya suke ƙara kafa hujja, saboda yaron da za a ɓoye shi ai bai da wayo. Inda ya kai shekara 15 ai zai wahala mu ce kawai mu ɓoye shi. Ai yana fitowa yaro ɗan shekara 15 shi ma zai gwada kokuwa ai ko? Amma saboda yaro ƙarami ne sai aka ce a ɓoye shi a matsayin mai bida'a, wato a matsayin wata kadara, a matsayin wani kaya da aka samu wanda za a iya sayarwa a ci riba. Wallahu Allah alimun mai ilimi ne bima ya amaluna, da abin da suka kulla. To a lokacin da suka fito da shi sai suka bar wurin, sai suka tafi kasuwa za a sai da Yusuf. Ki duba da Allah jarrabawa annabin Allah. Ya shiga cikin an ce kura ta cinye shi, an kulla masa sharri, an ce babansa na son sa, an je an jefa shi a rijiya, ya fito a rijiya kuma za a kai shi kasuwa a sayar da shi. Bayan sayarwa kuma sai ki ji labarin Yusuf kuma a gidan yari. Duba jarrabawa da Allah a rayuwar mumini. Wannan bai isa yasa duk jarrabawan da Allah ya mana mu yi haƙuri ba?
In dai dan gata irin Yusuf, Alkarim ibn Alkarim ibn Alkarim ibn Alkarim, annabi dan annabi, jikan annabi, jikan jikan annabi, a cikin wannan duniya ta jarraba, ai ya ishe mu ya zama ya sa mu zama masu haƙuri ga Allah in ya jarrabe mu. Yusuf dan Annabi Yaqub, Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq, Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim, amma yanzu ya fito a rijiya kuma an wuce kasuwa za a sai da shi. Na'am.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Wa sharauhu, sai suka sai da shi, bi thamanin, da kuɗi, bakhsin, na haramun ɗan kaɗan, da rahima, 'yan dirhamai, ma'aduda, 'yan irgaggu haka, wa kanu, sun kasance, fihi, a cikinsa, mina zahidi da suna cikin masu zuhudu. Wa sharauhu, sai suka sai da shi. Suwa suka sai da shi? In an ce ishtara, ishtaraitu, na saya, sai aka ce wa sharauhu, asali ba'uhu ne, sun sayar da shi kenan. Amma saboda iya magana da Qur'ani sai aka ce wa sharauhu. Suwa suka sayar da shi? A magana na Abdullahi ibn Abbas ya ce ba wanda suka tsince shi ne suka tsaye da shi ba. Bayan sun tsince shi sun kama hanyar sai da shi, sai suka gamu da yan uwan Yusuf kuma sun ƙara dawowa daga jeji sun tafi kiwo. Sai yan uwan Yusuf suka ga Yusuf a hannun mutane, sai suka ce dan uwansu ne. Sai da yake suna da yawa su 10 suka ce ba su yadda ba, dan uwansu ne, ai bata yayi, dan uwansu ne. Suna nufin ba su ma ce dan uwansu a matsayin ɗa ba, afuwan, cewa suka yi bawa ne ya gudu, bawan mu ne ya gudu. Suka ce a rijiya muka tsince, suka ce to ai mu a daidai rijiya kaza daman ya gudu. Su kuma suka ce a wurin suka same shi, sai suka ba wa ƴan uwan Yusuf shi. Amma sai suka samu sharadi, tun da bawa ne ba za mu yadda da cewa bawan ku ba ne, sai dai ku sai da shi. Sai suka amince, ƴan uwan Yusuf sai suka sai da shi, inji Abdullahi ibn Abbas. Don haka hatta sayawan ma ƴan uwansa ne suka sai da shi. A tafsirin wasu daga cikin malaman tafsiri, Ibn al-Jauzi, su suke fahimtar wanda suka tsince shi ne suka sayar. Amma Ibn Abbas ya ce a'a, bayan an tsince shi an kama hanyar sai da shi, aka gamu da yan uwansa suka tsaya tsayuwar daka a wurin, aka yi rikici, aka yi ittifakin abun da ya dace a sayar, aka sayar da shi, har suka ba wanda suka tsince shi dan ƙaramin kuɗi, a ci ga ɗaya da dan ala koro haka nan, dan la'ada da ake bayarwa. Su kuma suka wuce da sauran kuɗin abinsu. Duk da yadda babansu ya suma bai sa sun tuba ba. Wato wanda yake bayyana hassada, matuƙar wanda yake maka hassada ba saukowa ƙasa ya kake yi ba, ci gaba kake, to hassada ba ta karewa. In dai mutum na hassada da ke, ko tana hasada da ke wata mace ko kuma wani, matuƙar ba ƙasa kika faɗo ba, matuƙar ci gaba kike yi, to hasada ba ta karewa. Shi yasa aka ce da ba ma guje wai abokin gaban ka ya mutu, ya ce tukunna ma ya mutu, ya ce tukunna ma, aka ce me ya ce? Sai ya je lahira an koro shi an ce ba sunansa a list tukunna. Wato lahiran ma ba za a karɓe shi ban ya ce ya ce ka zo ka, ai mu gaba ɗaya list ma kai babu kai a nan wurin. Wato a karɓi mutum a lahira ma ya shiga wuta, shi yana garhama ne. Shi da ya je lahira ma gaba ɗaya ba a san da labarinsa ba, an ce da ba a buƙatar sa shi gaba ɗaya. To a ce mutum ya mutu a ce tukunna, ai kin ga abu ya kai iyaka. Mai hasada da ke duk abin da kika yi zai ce miki me? Zai ba da uzuri, zai aibata ki. Bahaushe ya ce wai mai hasada da kai in zaka fada kujera, zaka fada afuwa rijiya, sai ya ce waye ce ka tare mana da kura. Bai tunanin rijiya zaka fada kake neman ka kama wani abu ka tsira. Tambayan da yake waye ce ka tada kura zaka fada rijiya, ai ka bata mana kaya. Ba wai rayuwarka ne ya dame shi ba, ciwon da ke zuciyarsa ne ya dame shi ya bayyana. Don haka mu fi ƙarfin zukatanmu. Duk wanda yake dan uwanmu ne, yar uwarmu ne, mace ce, namiji ne, sama yake da mu ko ƙasa yake da mu, kada mu yi hasada. Mai hasada baya cin gaba. Shi yasa manzon Allah ya ce wala tahasadu, kar ku yi hasada da juna, wala tabaghadu, wala tadabaru, ya ce wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku zama yan uwan juna bayan Allah na ƙwarai. Wannan shine abin da addini ke buƙatar mu da shi. Hasada babu alkhairi. Sai suka sai da Yusuf. Wanda ya sayi Yusuf, a cikin magana mafi inganci sunansa Malik bin Zu'ur. Kuma abin mamaki, Malik bin Zu'ur shi ma san da ya je sai da Yusuf, yana sayansa, magana mafi inganci da rahima ma'aduda, da 'yan dirhamomi kaɗan. Malamai suka ce ya sai da shi ne da dirhami 20. An kawo dirhami 10, an kawo 40, an kawo 60. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ke cewa dirhami 20 aka sai da Yusuf, kuma bai yi tsada ba. A wata riwaya ma sai aka kara da kafar takalmi ɗaya, wato kamar a ce set na takalmi guda ɗaya, dirhami 20 da kuma set ɗin takalmi ɗaya. Sai shi Malik bin Zu'ur ya sayar. Da Malik bin Zu'ur ya saye shi ya tafi da shi, shi ma sai ya ƙara sai da shi, ya sayar da shi wa wani mutum sunansa Kitifir. Kitifir kuma shi a lokacin mai mulki ne a ƙasar Misira, wato Egypt kenan. Har ma wasu malaman tafsiri suka ce shine prime minister na wurin.
Ya ɗauke shi ya kai wajen matarsa sunanta Zalikha akan ta kula da Yusuf. So ki duba yadda aka yi ta yi, shi da ya je shi sai ya sayi Yusuf shi ma da dirhami 20 da takalma, sai ya ƙara wa shi Malik bin Zu'ur da kuma set ɗin kayan sawa, wato kamar a ce hullatun, irin riga ta mulki irin ɗin nan na sarakuna. Sai aka sai da Yusuf dirhami 20, set ɗin takalma da kuma rigar sarauta. Da Allah duba annabin Allah a halin jarabawa, ana ta sai da shi kaman kazar buɗe baki. Ba abin dariya ba ne, abin tausayi ne. Annabi ne fa na Allah subhanahu wa ta'ala, annabi fa, duba yadda ya shiga cikin wani jarrabawa. Shine wa sharauhu bi thamanin bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidina. Wai suka kasance a cikinsa suna masu zuhudu, masu ma neman dan kuɗi kaɗan. Me dalili? Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu cewa kada su nemi riba da yawa a ce a'a ba bawa ba ne, bawa daman yana da araha. Sai suka dita da shi, amma farashin bayin shine mafi asfalis safilina, wato shine ƙaramin kuɗi na bawa. Annabi aka sayar a matsayin bawa kuma shine ƙaramin kuɗi. Suka ce to nawa kuke sai da bayi? Ai bayi a wurinmu suna kai dirhami 20,000 mai arahan, wasu 30,000, wasu 40, wasu 80, wani ma ha 100,000. Nawa ne mai arhan? 20,000. To ka 20,000, wannan dan ƙaramin bawa ne, wahala za ku sha a kansa, baya ji, dan ƙaramin bawa ne haka, bayi da hankali, bayi da nutsuwa, kullun kiriniya yake ciki, su haka ba wani kuɗi zai bau, kawo 20 din. Gashi kyakkyawa, amma kuma an ce bayi da jin magana. Shi kuma ko magana ba zai iya ba, akwai yarinta tare da shi a lokacin. A waɗancan maganganun da ya yi a rijiya, ilhama Allah ya masa baiwa da ya yi waɗannan maganganu na ilimi din. Mafhum? Tayyib. Amma a nan ba a bashi dama ba, aka gama ciniki da shi, aka ba wa Kitafir ya ɗauke shi, aka ba Malik bin Zu'ur ya ɗauka ya sayarwa Kitafir, shi ma ya ɗauka, mai mulki ya tafi da shi gida. Shine wallahu, sai kuma Allah ya ce wallahu alimun wa kanu fihi min zahidina, suka kasance masu neman ɗan kuɗi kaɗan, masu zuhudu cikin al'amarin Yusuf. A nan insha Allah ta'ala za mu tashi zuwa gobe, zuwa kan wakalar ladhi ishtarahu min Misra ko. Allah ya taimake mu, ya kare mana zuriyar mu daga irin wannan jarraba mai tsanani, ya jarrabe mu da abin da imanin mu zai iya ɗauka, ya kare mana mutuncin mu da addinin mu da rayuwar mu, ya taimake mu, ya wanke zukatan mu, ya cire hasada a cikin zukatan, ya ba mu ikon tabbatar da ni'imar da Allah ya ba wa kowa, ya ba mu ikon son juna don neman yardarsa. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alaihi wa ala kulli shay'in qadirun.
نعم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Malam, mai tambaya ta farko take cewa shin da gaske ne babu kyau mutum ya rinka kallon tarihin annabawa, wato wadda aka yi drama a cikin irin nasu Annabi Yusuf da sauran annabawa?
Malamai sun ƙara wa juna ilimi akan kwaikwayon waɗannan diramomi ɗin. A malaman da suke da ɗan sassauci suka ce babu laifi shirya su zuwa ga yara, amma kuma dole a ciki a nuna wa yaran nan waɗanda suke acting a matsayin annabawa ba annabawa ba ne, saboda akwai kuskure mai girma ki ɗauki ɗan adam a yanzu ce shi da a matsayin annabi a cikin drama. Wannan na farko akwai kaskantar da darajar annabi. Na biyu akwai kaskantar da matsayin annabin a zukatan yaran da ke kallo, tunda yaro yana ga zai kalli annabi a TV, ai zai ɗauki annabin ma wani ƙaramin mutum ne, saboda duk abin da kake kunna kaset ɗinsa ma watakila kaset ɗin a karya shi a gidan, sidin a karya shi ko a lalata shi, duk mai iya yiwa ne. Suka ce to ko za a yi drama kada a nuna wani yana acting a matsayin annabi, kawai sai dai a yi sauran mutane amma banda annabi. Wasu malamai suka ce gaba ɗaya bai halatta ba, saboda ya shiga cikin nau'in wasa da Allah ya ce a fahasibutum annama khalaqnakum abathan. Kuma suka kafa hujja da hadisin Abu Dawud rahimahullah da annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce wailul limai yuhaddith liyudhika bihil qawm wailul lahu thumma wailul lahu. Hadisi ne da yake hasan. Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya ce bonan Allah ya tabbata ga waɗanda suke abu na drama ko abu wani na fim don su riƙa ba mutane dariya ko abun da ya kama da wannan, bonan Allah ya tabbata gare su. Da wannan malamai da dama suke iya gabe halatta ba, wanda suke ga ya halatta to suka ce kada a sa wani a matsayin annabi. Ala ayyati halin, ko da ba a yi drama ba, a karantar da yara kissosin annabawa iya da kyau, amma yin drama din gaskiya in za a haƙura na fi amintuwa da wannan, saboda wanda suke draman sau da dama suna yi dai da manufan neman kuɗi. A cikin wannan sai a yi ababe da dama ma da ya saba wa nassin Qur'ani, wanda bai san addini ba sai ya ɗauka cewa haka addinin ya karantar da abu, sai zo su riƙe wasu ababe da addini ma bai da abun ba, ko a zo a yi wani abu a wani masallaci, masallacin ma da ba a kan karantarwan addini yake ba. So da haka ala ayyati halin, Ko da ba mu yi drama ba, mu karantar da 'ya'yanmu kissosin wannan annaba, akwai alheri, kuma wannan shi ya fi dacewa. Diraman ko da ana ga halascinta, babu kokonto, haƙura da ita wannan dirama na annabobi shi ya fi alheri. In dai za a yi dirama ne na annabi, to bari shi ya fi alkhairi. Ala ayyati halin, wannan shi ne, wallahu ta'ala alam.
Sai wannan take cewa, malam, shin akwai a musulunci akwai laifin da ɗa zai yi wa mahaifinsa har ya kore shi a gida?
Ana iya samu idan ɗa ya balaga, idan ya zama fitina ne ɗan, babu laifi, za a iya rabuwa da shi cikin magana mafi inganci, don haƙƙin ɗa yana zama wajibi akan iyaye gabanin ya balaga. Idan ku ya balaga, ɗa yana sata, an kai shi islamiyya ya ƙi karatu, an kai shi kaza ya yi karatu ya ƙi, an kai shi neman ilimin koyon sana'a ya ƙi, an kai shi wurin sana'a ya ƙi, an samu ɗa mazinaci ne, a'a yana shaye-shayen giya, a Ramadana baya azumi. Idan an yi dukkan matakan gyara ya gagara, aka ce ya bar gidan, ana tunanin korensa zai iya sa ya tube, ya gane, ya gyara, to gaskiya an yi wannan babu laifi a ciki. Saboda na san maybe yana faruwa gare ku ne iyaye mata, ku kuma mata Allah ya jarabe ku a gida, duk ɗan da ya fi lalacewa kuma hankalin uwa sai ya koma kansa gaba ɗaya. Duk sauran 'ya'yan ba ta ganin su. Yanzu gashi can dai gashi ya zama chabros, yanzu duk tunanin ta kan chabros ne. Amma sauran 'ya'yan nata, ga su Abdullahi, ga su Ibrahim, ga su Musa nan, ga su Hawwa'u nan a nan wurin, ga su Safiya, duk bai dame ta ba. Yanzu chabros take kallo ita gaba ɗaya. Ita kuma mace jarraba kenan, duk wanda ya lalace sai hankalin uwa ya koma kai gaba ɗaya, ba ta bacci sai ta ji ina yake, komai komai tunani akai yake, kuma ba ta so ta ji laifinsa, saboda ƙauna na uwa na musamman ne, babu kokonto akan haka. Allah zai ba ku mafita. Hakan babu laifi akai abin da kike yi, amma dole kuma mu taimaka wajen gyarawa. Idan koransa zai sa ya gane, ko kuma kimar barazana, in babanka ya kore gashi ya kore ka, ka zo ka ba shi haƙuri ka gyara halayenka. In zaki wannan shi yafi alkhairi. Sai ki yi ƙoƙari ki ga kin fahimtar da shi akan kuskurensa, don cikinsa kada ya ishe shi damuwa idan aka bar shi, sai ya tuba ya dawo gida. Wannan alkhairi ne, wallahu ta'ala alam.
Sai wannan take cewa, malam, tana da juna biyu ne, a kullum in ta zo yin brush, wato ta zo goge bakinta da brush, sai ta ta yin amai. Shine take tambayan malam ya matsayin azuminta.
E, amai da mutum ba shi ya kwakulo shi ba, da ikon Allah baya karya azumi, don hadisi ya ce man zara hulkai fala qada alai wa man istaka falyaqdi. Wanda amai ya zo masa da kansa bai kwakulo ba, babu ramawa a kansa. Amma wanda da gangan ya kwakulo amai din kuma, to zai rama. Kula ga wannan, kada yin brush din kullun ya sa ki ta kwakulo amai da kanki. Wanda ya wuce a baya babu damuwa. Shawari na gaba gare ki, ki nemi ko asuwaki ko ki nemi wani nau'in abun goge baki da sauransu wanda za ki riƙa gogewa ba tare da kin yi amai ba. Tun da kin gwada brush ya gagara, sai ki dawo ki aiki da kuma asuwaki ki gani. Amma matuƙar yi kika yi ya zo ba da gangan kika yi ba, ba da niyya ba, wannan ba zai bata miki azumi ba, don wanda ya kwakulo da gangan shi ake magana azumin sa ya lalace. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai wannan take cewa, malam, me hukuncin miji ya ce wa matarsa tana kama da mahaifiyarsa? Shin wai babu aure a tsakaninsu?
Alayyati halin, wannan baya haramta aure, magana mafi inganci. Amma abin da ya kuskure ne kwatanta iyali da mahaifiya, saboda iyalin mutum halal ne ya kusance ta, mahaifiya haramun ne. A don haka ya faɗa ya ce kina kama da ita bai yi ba, amma kuma ba zai haramta aure ba. Inda ya ce kaman ke komai naki ɗaya ne da na uwarsa, ya faɗi haka, to a nan shine za a ce tana iya haramta. Shine ya yi izhari gare ta, ya ce komai naki, komai naki. Malamai suka ce to wannan jumla na iya ɗaukar komai nata, wato kenan hatta aurenta. Amma cewa kawai ya tana kama bai yi daidai ba, amma ma ya ɗaukan sa babin kuskure ne ga bai kiyaye. Amma wannan ba zai zama dalilin ya bata aure ba. Misali ya ce kina kama wajen haske da mahaifiyarsa, a kina kama wajen jiki da mahaifiya, wannan insha Allah ta'ala ba zai bata aure ba. Amma inda ya sifata komai nata ne da mahaifiya, to a nan shine aure ke iya lalacewa. Amma ko a wannan halin maganar da ya haƙura shi ya fi alkhairi, wallahu ta'ala alam.
Sai na ƙarshe take cewa, don Allah malam ka gaya mata hukuncin family planning na wadda ake a asibiti, wadda ake sawa mace abu a jikinta. Me hukuncinsa a musulunci?
Family planning. To family planning kala biyu ne. Akwai wanda ake kiransa da cewa child spacing, wato ba da tazara tsakanin haihuwa da haihuwa. Akwai kuma wanda ake kiransa tsaye da haihuwa gaba ɗaya. Idan na ba da tazara da tsakanin haihuwa da haihuwa, in akwai dalili mai ƙarfi ya halatta, kamar yadda Sheikh Saleh Fauzanul Fauzan hafizahullahu ta'ala ya faɗa, saboda sahabbai suna yin azalo, kamar yadda Jabir bin Abdullahi ya faɗa radiyallahu anhu, cewa kunna na'zilu wal Qur'an yanzil, muna yin azalo da iyalai kuma Qur'ani yana sauka, bai hana mu ba. Suna kusantan iyalansu, idan suka zo kusa da samun gamsuwa sai su Nisance su, sai ya zama babu wani abun da ke fita daga jikin juna ya shiga jikin juna. Dalilin wannan sai Sheikh Saleh Fauzan al-Fauzan ya ce ya halatta a yi child spacing, ba da tazara tsakanin ɗa da ɗa. Kamar na farko, idan ya tabbata cewa zai affecting lafiyar uwa, za ta cutu da lafiyarta, ko na biyu zai cutar da 'ya'yan da ake haihuwa saboda ba a musu tarbiyya mai inganci saboda yawan gaggawan haihuwa. Ya ce a nan ya halatta a yi child spacing. Amma terminating, tsaye da haihuwa gaba ɗaya in babu dalili, haramun ne. In akwai dalili cewa zai iya halakar da uwar, to a nan ya halatta. Amma kawai saboda kin haihuwa a ce an hana uwar haihuwa, 'ya'ya biyu sun ishe shi, ko uku ya ishe shi, ko huɗu ya ishe shi, kamar aƙidan 'yan boko kenan ko, to wannan haramun ne a musulunci. Amma in yana taɓa lafiyar uwan, aka ce in ta haihu zai iya halakar da ita, to a nan ya halatta a tsaye da haihuwa gaba ɗaya. Mafhum? Tayyib, insha Allah ta'ala, wallahu ta'ala alam.
Sai a ƙarshe akwai wanda suka rubuto takardu na neman fassarar mafarki. Ban sani ba ko sun ɗauka malam na fassara mafarki. Akwai wanda ta rubuto dogon takarda dai akan fassara mafarki.
Ta yi mafarkin ruwa ko ga lambu kala kala, ta yi mafarkin abin nan kifi ko shi da irin mafarkin mata sun ruwa ne su kaza kaza, haka ne go? To Allah ya taimaka. Zan karɓi takardun, zan karanta. Akwai abin da ke da muhimmanci na sa ko a cikin karatu a gaba, insha Allah ta'ala za mu saka. Allah ya taimake mu, Allah ya karɓi ibadunmu na ƙwarai, ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya taimake mu, ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. والسلام عليكم wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala alam. Sai Allah kai mu zuwa gobe ko. Rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don tafsirin Qur'an ga iyaye mata, bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da wannan darasi. Yau za mu tashi insha Allah akan darasi na huɗu a wannan wata na Ramadana, hijira ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1434. A kada mu manta, kwanaki na Ramadana na gudana, sai mu dage da addu'o'i wajen neman gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda watan Ramadana watan gafara ne ga duk wanda ya ibada da imani da neman lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wata ne da ake yanta mutane daga wuta zuwa aljanna. Inna lillahi fi kulli yawmin wa layla utaqa minan nari fi shahri Ramadan. Wata ne da ake amsa addu'a, wa inna li kulli muslimin da'awa yad'u biha fa yustajabu la. Duk musulmi akwai addu'a da a Ramadana idan yayi Allah baya mai da ita, bi ma'ana Allah yana karbanta. Sai mu kaskantar da kai, muna da bukatu, mu mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wataala ya amsa mana, ya biya mana bukatunmu, ya ɗauke mana abin da ke damunmu, Ya ba mu mafita a rayuwarmu. In rashin lafiya ne, mu roƙi Allah ya ba mu lafiya. Mafhum? Tayyib. Muna cikin sura ta 12, wato Suratu Yusuf. A jiya da ikon Allah mun tsaya akan daidai aya ta 20, a yau za mu tashi akan ta 21. Mun tsaya akan aya da Allah ya ce wa sharauhu bi thamanin bakhsin darahima ma'adudatin wa kanu fihi min zahidin. Sun sai da Yusuf bi thamanin bakhsin, da kuɗi wanda yake bakhsin. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce da kuɗin haramun kenan, don shine asalin kuɗin mutum. Ka je ka sai da mutum, ai kuɗin da ka ci na haramun ne. Don haka bi thamanin bakhsin ya ce bi thamanin haram, da kuɗi na haram. Sun sai da shi da dirhamai yan kaɗan, dirhami wato 20. Sun kasance a cikinsa suna masu zuhudu don kaskantar da darajar Yusuf alaihi salam. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa qala alladhi ishtarahu min Misra, wanda ya sayi Yusuf alaihi salam daga cikin Misra, ya ce limra'atihi, ga matarsa, akrimi mathwahu, ki kyautata, ki girmama, ki mutunta masaukinsa, asa ayyan fa'ana aw nattakhidahu walada, da sannu zai amfanar da mu ko mu riƙe shi a matsayin ɗanmu. Wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ardi, Allah ya ce kamar haka muka ba wa Yusuf nasara a bayan ƙasa, muka tabbatar da shi a bayan ƙasa. Wali nu'allimahu min ta'wilil ahadith, kuma don mu ilmantar da shi fassarar mafarkin abin da ya faru gare shi. Wallahu, Allah, ghalibun ala amrihi, mai rinjayarwa ne akan al'amarinsa, walakin na aktharan nasu la ya'lamun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su san haka ba. Wa qala alladhi ishtarahu min Misra, wanda ya saye shi daga Misra sai ya ce, an sai da Yusuf alaihi salam sau biyu ne. Sayarwa na farko tukunna, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce bayan an tsince shi a rijiya, wannan yaltaqidhu ba'd sayyarati din da suka tsince shi, yan uwan Yusuf sun ci karo da su, suka ce bawansu ne ya guji, suka ƙwace shi. Don haka a tafsirin Ibn Abbas radiyallahu anhu, yan uwansa suka sai da shi, wato yan uba kenan. Wasu malamai kuma suna ga wanda suka tsince shi su suka sai da shi. Sun sai da shi na farko zuwa ga mai suna Malik bin Zu'ur akan dirhami 20. Shi Malik bin Zu'ur shi ma sai ya ce bari ya je ya sayar ya ci riba. Don Allah ki duba yadda annabin Allah ya zama, shi ake sayarwa kamar wata kaza wai a ci riba. Sai shi Malik bin Zu'ur ya je sai da shi zuwa ga wani mutum mai suna Kitafir. Shi kuma Kitafir babban mutum ne, shine Al-Aziz, wato ɗaya daga cikin sarakuna masu mulki a ƙasar Misira. Ana gama darajar su kai a ce prime minister ne, kuma asalinsa ma'aikacin Fir'auna ne. To shi kuma sai buƙata da kama sai ya sayi Yusuf, sai ya ba wa shi Malik bin Zu'ur riba. Ribar da ya bashi shine ya saye shi dirhami 20, amma sai ya kara masa da hullatun, wato kaya na sarauta, da kuma takalma biyu. Sai zama ribar da aka ba wa Malik bin Zu'ur an mai da kudinsa, an bashi ribar takalmin sawa da kuma kayan da zai saka na sarauta. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, da ikon Allah sai ya karɓi Yusuf alaihi salam. Shi wannan Kitafir ɗin, shi kuma ana masa laƙabi da Al-Aziz, shi ne ake cewa matarsa Imra'atul Aziz. To laƙabinsa ne Al-Aziz, wato Al-Aziz asalinsa kamar a ce mabuwayi. To suna da ɗabi'ar mai sarauta sai a ce masa Al-Aziz. Kamar yanzu mu masu sarauta sai shiga ba a kiran sunan sarki wani lokaci sai a ce ranka ya daɗe. To irin wannan ne, sai a ce ranka ya daɗe ko kuma Your Royal Highness, irin waɗannan ababe da ake faɗa, ko kuma a ga wani a ce honorable.
Ko kuma ba za a kira sunan malam ba, a ce akar makalla ko aramma. To irin waɗannan laƙubba ɗin haka suke gaya wa babba mai sarauta, sai a ce Al-Aziz, amma asalin sunansa Kitifir ne. Sai shi ya sayi Yusuf, da ya saye shi sai Allah ya sa masa jinƙai a zuciyarsa ga Yusuf alaihi salam. Sai ga wannan bawan ai ƙaramin bawa ne kuma kyakkyawa ne, iya da kyan halitta, ba abun a walakantar da shi ba ne. Mafhum? Tayyib. Don haka sai ya faɗa min Misra, wannan ya faru a cikin ƙasar Misir ne, wato a yanzu shine asalin ƙasar Egypt. Duka abin ya kai kawo wajen ƙasar Egypt ne, wajen ƙasar Jordan, wajen ƙasar Palestine. A wannan tsakani aka yi ta kai kawo da Yusuf alaihi salam, tun daga mahaifarsa zuwa inda aka jefa shi a rijiya, zuwa kasuwar da aka je aka sai da shi, zuwa gidan da ya dawo. Duka a wannan tsakani aka yi ta kai kawo, wanda kuma duka ƙasashe ne da ke da kusanci da juna a wajen Middle East kenan. So shine sai wannan Kitafir, wato Al-Aziz, wannan mai sarauta, sai ya ɗauki Yusuf ya kai shi wajen iyalinsa. Iyalin nasa ita ke cewa Zaliha. Wasu malaman Ƙur'ani sun fassara sunanta da a ce Zaliha, ko kuma su ce sunanta Ra'il, lakabinta ya zama Zalika, ko kuma sunanta Zalika, ainihin lakabinta ya zama Ra'il, saboda zai wahala a samu ɗan adam da bai da wani ɗan lakabi ko irin suna na gida da ya tashi da shi. Sai ki ga an ce sunanta Hawwa'u, lakabinta sai a ce me? Na? Ai ban ji ba. Jidda ko? To zai wahala a ga wanda bai da lakabi, hatta aran ma yana da shi, sai dai ba zan gaya muku ba. A kun sani ko? To zai wahala a samu wanda bai da lakabi gaskiya. To shi yasa ake cewa ɗaya daga ciki sunanta ne, ɗaya lakabinta ne. A ce Zaliha sunan, lakabin Ra'il. Shi a ce sunansa Kitifir, lakabinsa a ce mai Al-Aziz. Shi ne sai ya ɗauka ya tafi limra'atihi, wurin matarsa, ya ce akrimi mathuwa, ga wani bawa na sayo shi, akrimi, ki mutunta, ki girmama, mathuwa, makwancinsa da mazauninsa. Kalmar mathuwa ya ƙunshi ki girmama ɗakin da zai zauna, a gyara masa ɗaki. Ya ƙunshi bayan an gyara ɗakin, abin da zai kwana a kai, a bashi gado mai kyawu. Ya ƙunshi kayan da zai riƙa sawa, a riƙa bashi kaya na mutunci. Ya ƙunshi abincin da zai ci, a riƙa bashi abinci mai daraja. Ya ƙunshi a gida a riƙa ɗaukansa a matsayin ɗan gida, ba bawa ko kuma boyi boyin gida ba. Duk wannan ya shiga cikin akrimi mathawahu, ki mutunta, ki girmama masaukinsa. Wannan shine wasiyar da ya ba wa matarsa. Wannan kalma idan mai gida ga iyali ya zo da bako, ai tana fahimtar wannan bakon da ya kawo ko dan da ya kawo ko bawan da ya kawo mai daraja ne. Wannan shine irin jinkai da Allah subhanahu wataala ya sa a zuciyarsa. Malaman Qur'ani da yawa daga cikin su, irin su Ikrima bin Khalid rahmatullahi alaihi, su Ata ibn Abi Rabah radiyallahu an wa rahimahullahu ta'ala, suna da fahimtar cewa musulmi ne shi ke tafiyar da cewa ya yi imani da Allah ɗaya. Don haka sai ya ce asa ayyan fa'ana aw nattakhidahu walada. Me iya yiwa ne da sannu. Kalmar asa shine ba yau ko gobe ba, bayan shekaru, wato bayan wani ɗan lokaci mai tsawo. Shi yasa ya ce asa, saboda yaro ƙarami ne, ba za a iya amfanuwa da shi shekara 2 ko 3 ko 4 ba, amma maybe nan gaba zuwa shekara 10, asa ayyan fa'ana, mai iya yiwa ne ya amfanar da mu. Amfanar wannan kala kala. Na farko malamai suka ce in a matsayin bawa muka riƙe shi, za mu iya sai da shi mu ci riba. Na biyu, in ba haka ba muka riƙe shi a matsayin mai hidima a gida, zai kai gabar da akalla za mu amfana da hidimar da zai mana a gida, na aika ko na kula a gida ko wani abun da ya kama da wannan. In ba haka ba, aunar ta khidahu walada, ya ce mai iya yiwa ne ma mu riƙe shi a matsayin ɗanmu, wato shine abin da ake cewa adoption. Saboda a ka'ida su a wancan zamanin nasu, idan sarki ya kai sarki to baya haihuwa. Ba haihuwa ne baya yi ba, a zamanin su malaman Qur'ani irin Ibnu Abbas radiyallahu anhu suka ce idan sarki ya kai daraja to baya zuwa kusa da iyalinsa ma gaba ɗaya, kawai aurenta zai aje a gida, amma babu wata alaka ta kusantan juna tsakaninsa da ita. Sau da haka sai zama ba su da ɗa. Don haka Al'aziz Kitifir bai da ɗa, matarsa Zaliha ba ta haihu ba. To shi da sai ce to wannan ɗan za mu riƙe shi a matsayin ɗa tun da mu sarauta ta hana mu haihuwa. To Allah wadan irin wannan sarauta ta da, saboda akwai sarauta da ta wuce annabawa ne. Annabinmu Muhammad, tsira da aminci sabbata gare shi, ya haihu.
'Ya'yansa akalla yana da 'ya'ya guda bakwai da ya haifa. Ga maza nan, akwai Ibrahim, akwai Alkasim, akwai Abdullahi da ake yi wa kirari da lakabi At-Tahir. Ga mata nan, akwai Fatima, ga kuma wa Zainab, ga kuma Ummu Kulthum, ga Ruqayya. Duka 'ya'yan nan guda bakwai nasa ne. To idan sarauta ne, waye kai shi a wannan duniyar da muke ciki? Wani annabi ne aka turo zuwa ga duniya gaba ɗaya kamar sa? Babu. Shine annabin da aka turo zuwa ga duk duniya gaba ɗaya. Ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Amma duk da haka ya haihu. Amma su a lokacin mai sarauta baya zuwa kusa da iyalinsa balle ya tsammanin haihuwa. Don haka sai ce au nattakhidahu walada, ko mu riƙe shi a matsayin ɗa. Shine abin da ake cewa adoption, wato ɗan da ba naka ba sai kai adopting ɗinsa ya zama matsayin ɗa. In a ɓangaren ɗaukan hidimarsa ne, biyan kuɗin makaranta, siya mata takardu, ba shi abinci, yi mar aure da duk abin da yake buƙata, ya halatta a wannan al'umma. Amma ka mai da shi ɗa, kai ka haife shi, har zai ci gadonka, a ajiye sunan babansa a riƙa kiransa da sunanka, wannan haramun ne, wannan haramun ne. Amma dan kai masa hidima, maraya ka ɗauka ka sa shi a cikin 'ya'yanka, kana ɗaukan hidimarsa, ci, sha, magani, makwanci, kula da komai kamar ɗanka ta ɓangaren kyautata masa, amma baya aiki da sunanka a matsayin kai babansa ne, malamai suka ce to a wannan hali wannan ya halatta. Amma su abin da suke adoption ne. Adoption da ya halatta cin al'ummar mu. Annabi tsira da aminci sabbata gare shi yayi wa Zaidu bin Haritha, yayi adopting ɗinsa a matsayin ɗansa ne Zaidu, har ana kiransa Zaidu bin Muhammad. Allah daga ƙarshe hana wannan, har Zaidu ya sake mata. Allah ya umarci Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya auri matar don a tabbatar da Zaidu ba ɗansa ba ne. Ai duk wanda ya sake mace kai ka aura, to ba zai kuma ɗanka ya sake mace ka aura ba. Duk hikimar shine don a ɓata wannan hikimatu tabanni din. Shine Qur'ani ya ce falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Lokacin da aka Zaidu ya sake ta, sai Allah ya ce muka aura maka ita. Da haka sai zama ita aurenta ma daga sama Allah ya auro shi, ya ɗauro shi. Shi yasa matan Annabi tsira da minci sabata gare shi suna musu, wannan da ce ai ni ne Annabi ya aura ina budurwa, na Aisha radiyallahu anha, wannan da ce a'a ni ne mamata kaza kaza, wannan da ce kaza kaza. Takan ce ni gatan da Allah ya mini, aure na ma daga sama aka ɗauro shi. Allah ne ya saka waliyan mata, Allah ne ya saka wakilin miji, sadakin ma duka Allah ne ya jibince shi. Saboda Allah ce ai falamma qada Zaidun minha watiran zawwajnaka. Menene sunanta? Ita ce Zainab radiyallahu anha. So wannan mutum ya riƙe wani a matsayin ɗansa har yana aiki da sunansa bai halatta ba, amma ya halatta a biya kuɗin makarantarsa, a bashi abinci, masauki, magani, komai da komai. Wannan abu ne ma mai kyau, abun kwadaitarwa ne, abun samun aljanna ne cikin sauƙi. Don haka auna takhidahu walada, ko mu riƙe shi a matsayin ɗa. Wa kadhalika, Allah ya ce kamar haka, makanna li Yusufa fil ardi, muka tabbatar wa Yusuf a bayan ƙasa. Me ya tabbatarwa kalmar makanna?